Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar. Ina gaida dukkan ku duk inda kuke sauraron ma wannan lokacin ga. Gabanin mu ci gaba, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Akwai shirye-shirye mu da kuma nambobin mu da ake ɗauka kira mu duk lokacin da muke shirin. Kana da contribution, za ka kira ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Za ka tuba ka kira ka zo ka tofa mai albarkacin bakinka. Wannan wurin ma kawai mutum ya kamata ka doki wani minti ɗaya ka yi tunani, me nike nufi nan, me yake nufi nan? Shine Qibla FM ba a zuwa gaya, Qibla FM ba a shigowa gaya, gonan Fuad Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe. Shine kakka kuskura ka sa takalmin auduga ka shigo wannan gonan nan, kaya ya sauke ka, wuta ne. Akwai sakonnin da muke samu da yawa, ba su da adadi, suna ta shigowa ma Qibla FM. To mun lura kuma saƙon kaman suna a wato magana kan abu ɗaya ne. Mutane ne da dama dubbayya suke yi ma Qibla FM sako. Suka ce na farko saƙon yana zuwa ga Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Jiya kan Qibla FM, Sheikh Asadus Sunnah ya kira, inda ya zo wani magana, suka ce wai ya kunna wuta ne. Kuma Sheikh Asadus Sunnah kuma cikin maganan shi wai bai ma kunna wutan ba, yanzu zai buɗe littafin. An ba mu sako mu gaya maka, Sheikh Asadus Sunnah, wai wannan littafin da kace kana son ka buɗe nan, wai ka kiyaye buɗe wannan littafin nan. Mutanen Tijjaniya, wai ka kiyaye buɗe wannan littafin su da kace za ka zo ka buɗe na Sheikh Ibrahim Niasse. Wai na farko littafin nan sai dai wanda ya karatu ya fahimce irin wannan yaren da ke cikin. Kai ko ba ka yi irin wannan karatu ba, ka yi karatu addini da Larabci, amma wai wannan kawai ba zai sa ka buɗe irin littafi na Sheikh Ibrahim Niasse ka ce kai za ka fahimta ba. Suka ce ma Qibla FM, wai Sheikh Ibrahim Niasse littafin da shi ya rubuta, in ba ka zo gonan shi an karantar da kai wannan littafin ba, ba za ka kara fahimta ba. Wai mutane da dama shaida suka je suka yi hidima suka koya wannan ilimin nan, wanda wannan ilimin nan da yake suka ce wai wurin Sheikh Ibrahim Niasse ake kwasan wannan ilimin. Wai wasu sun zo sun zauna shekara 30 suna hidimin samun wannan ilimin. Wasu ma bayan shekara 30 sun bar wato wurin Sheikh Ibrahim Niasse gwargwado abin da suka fahimce, ba duka suka fahimce ba. Wata kaka kuma za yi Sheikh Asadus Sunnah ko shekara ɗaya ba ka zo zawiyan Sheikh Ibrahim Niasse an shayar da kai wannan ilimin na shehu ba, ka ce wai kai za ka fahimci maganan shehu, balantana ka ce za ka fassara kuma ka nuna kurakurai da ke ciki. Wai ba ka kai ba kuma ka bar wannan littafin nan. To akwai wanda suka fito da maganarsu ta wannan ɓangare. Sa'an nan kuma akwai wasu kuma da suka zo da nasu sako. Cikinsu akwai ɗanwa shehu daga Spain, ya ma Qibla FM sako, shi kuma Batijani ne. Ya ce irin wannan maganan da Sheikh Asadus Sunnah ya jiyan nan, wai shi ne irin maganan da bai kawo zaman lafiya, bai kawo haɗin kan musulmai. Domin yanzu ya zo ya ce yana so ya shiga cikin littafin Sheikh Ibrahim Niasse, wai je mai wurin nan, wai ya shiga wannan wurin nan, abin da zai je ci curun nan, zai zo ya bada wasu mummunan fahimta ne, shi ya bari wasu kuma su ce kaman su kuma sun rama. Wai daga nan an ci gaba da wannan sabanin kenan. Wai ya kamata wannan littafin su ne ya bar shi, ya bar musu littafin. Wai inda ya bai yarda da abin da ke ciki ba, wai ba dole ba ne ya bar musu kayansu. Amma menene kuma yanzu ya ce zai buɗe littafin nan ya nuna inda Sheikh Ibrahim Niasse ya yi wasu maganganu manya-manya da a ganin Sheikh wato Sheikh Asadus Sunnah, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya ce wai wannan maganganun nan su ya kamata a ja hankalin mutane su guje wannan maganan. Wai ba maganan da Sheikh Lawal Triumph ya yi ba. Sheikh Asadus Sunnah wai maganan da Sheikh Lawal Triumph ya yi wai gaskiya ne karara, kuma an fahimci maganan nan. Amma shi ce Ire-iren su Sheikh wato wa ya yi kiran Alkarmawi, wai su ya kamata a bi su don maganar su nan kai saye batanci ne ga ma'aiki. Shi yasa wai in dai za a zo ana yi ma 'yan wansu malaman ahli sunna kage da sharri da kasafi, in ji Asadus Sunnah, ya ce wai yanzu da shiga cikin littafin nan ya nuna su wa suka koya ma mutane wannan abin nan. Ya yi maganganu jiya, shi kuma an ba da hujja, wato sako a gaya mishi. Isa wannan sako amana ne, kuma mu kuma mu isar. Yanzu Sheikh Asadus Sunnah, in muka ji shi za mu ji abin da zai fada. Shin ya karɓi wannan sako, zai janye ko dai zai buɗe wannan littafin nan? Yana cikin abin da yake ana jira a ji. Kafin dawo wurin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, mu koma wancan ɓangaren saƙon. Wannan ɓangaren kuma mutanen Tijjaniya sun ba da sako zuwa ga Sheikh Anas Taufik wanda ke ƙasar Ghana. Suka ce wai Sheikh Anas Taufik, wai saƙon da suke gaya maka shine me? Wai magana kuma batun Sheikh Ibrahim Niass, Sheikh Ahmad Tijani, kamar da suka gama Sheikh Asadus Sunnah, wai kai kuma magana ne fita bakinka. Wai kai ba ka doki Sheikh Ibrahim Niass da Sheikh Tijani a matsayin shehannanka ba, su sun doke su a matsayin manya-manyan shehannansu, sa'annan kuma suna girmama su. Shi yasa wai ka bar abin da kai baka girmamawa, wai ka bar shi, amma kaka ta zuwa kullum kana ta jejjefa musu magana. Cikin maganan wai suna zaman su ba su taba ka ba. Sheikh Anas, Sheikh ka fito ka zo ka ce kaman in wani ya mafarki, in ya ga rakumi cikin mafarkin nan, Tijjani ya gani, Inyas ya gani. Wai wannan na sun hushi da kai sosai, ba kai musu adalci ba, ko domin shehunsu ne, sun san kai ba ka cikin almajiran shi, ba ka kaunan shi, amma menene kuma ka zo ka ce ma mutane kamar suka gan rakumi cikin mafarki sun gan Tijani, sun gan Inyas, Sheikh Inyas da Sheikh Tijani. Ba su ji daɗin wannan maganan kan gaba sam. Wa ga maka ka janye, ka kiyaye wannan maganan nan, ba ka kiyaye, ba su so wannan abin. Wai irin wannan maganan da kake yi, in ji su, wai bai kawo haɗin kan musulmai. Wai musulmai ana neman haɗin kai ne, amma ta kaka za a samu haɗin kai in dai za ka zo ka ce musu in an yi mafalki, in an ga wani rakumi cikin bacci, Sheikh Ibrahim Inyas ne? Wai ba kai musu adalci ba. Wasu sun hushi sosai, suka ce wai ka kaskantar da babban shehunsu, domin wato babba ne cikin tafiyansu kuma sun yarda da shi. Yasa wai kana neman fada ne, kana tonan su fada ne, in ba haka ba ta kaka za ka tashi kawai ka yi wannan magana? Ko suna rokanka su gama ka da Allah, maganar Sheikh Ibrahim Niass, Sheikh Ahmed Tijani, wai ya fita bakinka, Sheikh Anas. Isa saƙon da suka ba kai da Sheikh Asadus Sunnah kenan. To yanzu Sheikh Anas Tawfik na Kumasi Ghana, me yasa ya zo ya ce wai ka gan wani rakumi cikin mafarki Sheikh Tijani ne ko Sheikh Ibrahim Niass ne? Me yasa? To abin da yasa, kamar da bincike mu ya nuna, wai ya fada wannan magana ne bayan wannan maganan Sheikh Alkurmawi yake yawo, inda ya danganta manzan Allah, ya kwatanta manzan Allah da wannan dabban nan. Ya ce wai kai, wai ba kan da za yi wanda ke kaunan manzan Allah, wanda ya san girman manzan Allah, zai ce kamar zai kwatanta da manzan Allah da wannan rakumin nan. She shi ya zo ya jefa wannan kwatancin nan, ya dibiya ma Sheikh Ibrahim Niass da Sheikh Tijani. Mutanen da suke bibiya suka ce wai Sheikh Anas yana yin haka ne shi hankalin mutane tashi, aka fara zagin shi, aka fara cin mutunci shi. Wai me yasa zai kwatanta shehunsu da rakumi? Nan wasu suka ce kaman Wai hold on, hold on, hold on, wa saya, wai minti da yi tunani. Wai manzo Allah wani ya zo kwatanta shi da wannan abin nan a bacci, ya ce ka yi mafarkin ka gani. Wai manzo Allah yana nan ne, shi yana ta tajalli, yana ta tajalli, yana sake sifofi ne, shi yasa in ka gan shi in ya zo da siffar rakumi wai shi ne. To she Sheikh Anas ya zo faɗi wannan, mutane ke tambayin shin manzo Allah ka kwatanta shi da shi, hankalin ka ya kwanta ba kai fushi ba. Sheikh Anas ya zo ce kamar wannan rakumin na Sheikh Ibrahim Manyasi ne ko Sheikh Tijani ne, wai shi kenan hankalin mutane ya tashi suka fara zagin shi. Yanzu tambayan, wai tsakanin manzo Allah da Sheikh Tijani da Sheikh Ibrahim Manyas, wai wane ne aka taba yake damun mutanen Tijaniya? Wai shi annabi ne ko Sheikh Tijani ne ko Sheikh Ibrahim Manyas ne? Tambayan da mutane ke yi kenan. Nan suka ce wai wannan abin da Sheikh Anas ya yi wai ya expose kamar wasu sun fi kishin Sheikh Tijani da Sheikh Ibrahim Manyas ya fi kishin da suke ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin observation mutanen da suka bayar. Suka ce inda kaga wani ya huci ya zo ya tanka da Sheikh Anas ya ce wannan rakumin nan Sheikh Tijani ne ko Sheikh Ibrahim Manyas ne. Mun kaga wani ya zo ya tanka ya fushi, she ka gan mai shin ya yi shuru da Alkarmawi ya kwatanta manzo Allah da wannan na wai karara abin ya fito inda kishin mutum yake, wai ya fito. To yanzu wai Sheikh Asadus Sunnah sun gama kada Allah kaka shiga cikin littafinsu, ba ka san littafinsu ba, su suka sa abinsu, wasu suka sa abinsu. Again, wai ba ka tafi karatu ni Sheikh Ibrahim Nyasi ba, ba ka tafi karatu wurin manyan-manyan shahannansu ba na Tijaniya ba, ya za ka fahimci wannan abin? Eh, ba su ja kaya karanta larabci, amma wai larabcin da ke cikin littattafan Tijaniyawan ba ordinary larabci ba ne, larabci ne da yake kuma suna da ma'ana na karun karantawa, sannan suna da ma'ana kuma na hakika. Wai wannan wurin ne shi ka zo ba ka zo ba, isa ka bar littafin nan ya sa zaman lafiya. Sheikh Anas, wai kai kuma ka bar kira Sheikh Tijani da Sheikh Ibrahim Manyas ka ce rakumi ne, wai ka kuma ka bar wannan abin nan shi su kuma ai zaman lafiya, domin wurin aka kiyaye littafinsu in ba shiga cikin littattafan ba kuma ba jeje fairere wannan magaganun, wai an hadu wuri ɗaya, musulmai a zama tsintsiya ɗaya, a gudu tare a sira tare. Amma wai abin da kuke yin ga shi ke hana iri wannan hadin kai nan. Sako mun isar. Yanzu za mu buɗe phone lines, waɗanda kuke saulara ku zo ku tufa. Shin wanga manyan malumman da aka ba su wannan sako, ko mu ce wasu suka ce wai nasiha ne suke musu, wajen kunni ne, shin daidai ne su karɓi ko dai a su wurgi da wannan maganan? Domin wai batun hadin kai ne, abin nan bai kawo hadin kai. In kana saurara yanzu nan, kuna saurara, mun buɗe waya a fara kira, ku zo ku tofa albarkacin bakin ku nan on Cable FM. Mu ji maganan bakin ku. In ka zo kuma ka je straight, kar a zo a buge ka. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum, sunana Abdurrahman Buhari.
To don wa Malam Abdurrahman Buhari, bismillah on Cable FM, yi magana.
To yanzu na hau online na ga ana tattauna akan maganar raƙumi.
Eh, an ba da shawara kuma ka ji shawaran ko?
Eh, to yanzu saboda Allah, shi wanda wancan ya cewa in kai mafarki ka ga raƙumi fiyayyen halitta ka gani, astaghfirullahi. To shi kuma dan an ce in kai mafarki ka ga raƙumi Inyas ne ka gani, su ransu bai ɓaci ba, sai yanzu da aka ce Inyas ne shine ransu ya ɓaci. To kaga sun ɗauki Inyas ya fi fiyayyen halitta kenan su a gurin suke.
Subhanallah.
To kaga abin da ake nan ya fito ƙararra fili.
Fahimtar da kai musu kenan.
Eh, haka ne ma fahimta, haka ne ya fito ƙararra fili. To mu ba za mu ce in kai mafarki kaga Inyas kaga raƙumi ba Inyas ne, mu dai mu ce in kai mafarki kaga kare to Inyas ka gani. Ran nasu ya ƙara ɓaci, tun an taɓa annabi ransu bai ɓaci ba, mu haka za mu yi ta faɗi. In kai mafarki kaga kare to Inyas ka gani. Tun yanzu na hau online na ga kuna kan live kuna magana. Surar ce dan an ce in kai mafarki kaga raƙumi kaga Inyas wai ransu ya ɓaci. Wallahi duk wanda ya wannan Wallahi ba masoyin Annabi bane. Ya ba Inyas PPH fiye da Annabi kenan. Kaga ba masoyin Annabi bane.
Ba masoyin Annabi.
Maganar gaskiya kenan, kuma maganar da ake faɗa akan su kaga ta fito fili kenan.
Wai maganan ta fito fili kenan, in ji dan wanda ya kiran. To maganan ta fito fili, wai ana kaunan Sheikh Tijjani da Sheikh Ibrahim Niass ya fi yadda ake kaunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abin fahimtar da yi ma maganan kenan. Ga wani kiran nan, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam Mustapha, barka da na gajiya.
Lafiya kalau, ya kake dan waya, sunanka?
Alhamdulillah, sunana Kamal daga Sokoto a Najeriya.
To Malam Kamal, yi magana kai sai on Cable FM, duniya na solara.
To alhamdulillah. Wato abinda suka ko yanzu na ga wani bidiyo na wani tsoho yana faɗin irin wannan maganganun. Dole na wajibin Sheikh Asadu suna da Sheikh Anas Tawfiq da duk wani wanda Allah ya bashi ilimin sanin ɗariƙu na Tijjaniya ya bayyana gaskiya, saboda Qur'ani ya umarni da wannan. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ta'ala Allahu misaqal ladzina utul kitaba latabayyinannahu wa linnas wa la taktumunahu. Dole Allah ya alƙawari ga duk wanda ba ilimi ya fahimtar da al'ummar da ba su sani ba. Sannan abin da yake da alaka da Tijjaniya da sauran musulmi, a kamar addini na musulunci da wani addini daban wanda su suka san a komi suka nihi da wannan, amma ba addini na karɓaɓɓe ba zahiri. Saboda mi duk wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a riƙe shi addini kuma a bi koyowa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, sai su ɗauke su su ba shi honan su. In aka ce kaza shirka na, sai su ɗauka, sai su ɗauki wannan abin suna ba shi hunnansu. In an ce shirka na, sai su ce a'a, ai tauhidi na. Ko yanzu na ga wani bidiyo wani wanda ka cewa ai raba Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato rashin ilimi na, amma duk mai ilimi ba zai raba Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, tare da kuma Allah subhanahu wata'ala daban, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban. Ita Qur'ani ya ce mi wa ma halaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ba halicci mutane da aljinnu ba sai dan su bauta min. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin mutane, illa dai ya Allah ya fifita shi da duk halittun Allah gaba ɗaya, amma Allah bai kore mai zama ne bawa ba. Ma kan Muhammadin aba ahadin min zalikum walakin rasulullahi wa hatimun nabiyyin. To saboda haka abin da ka faruwa wajibi na dole Sheikh Anas Tawfiq da duk ire-ire ne ana fatar a same su wanda za su yi ƙoƙarin bayyanawa, saboda mi mutane suna ganewa. Sannan abin baƙin ciki, suna iya su musulmi ne, amma kuma an haɗu waɗanga kalmomin ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ji hankalinsu ya tashi ba. Yanzu kuma a haɗe su ga wanda da suka ganin shi na ƙwarai na duk salaha, duk yadda suka kyautata mai zato, ya kama ƙahon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har in dai ga kunya har su yi tunanin cewa wai a'a, wai a kiran Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim da raƙumi. Ma'ana kenan yana nuna cewa kenan ko sun ƙi ko sun so, su Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim Inyas ya yi matsayi gare su wurin Allah subhanahu wataala, ya yi matsayi gare su.
Mun gode maka dan wa Allah saka da alheri. Bari mu duk wani kuma daban. Kuna ji ko? Ku dai ku ta auna maganan al'umman da suke kira. Ce ku yi alkalanci. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya suna daga nake kira?
Sunana Kabiru Abdulkadir, ina kira daga Bauchi ne.
To Malam Kabiru, yi magana on Cable FM.
Wallahi ina sauraron ku Malam Fahad, kuma ina jin daɗi don har ga Allah yana nuna cewa ba Allah suke da manzon shi suke karewa ba, son zuciyarsu kawai suke karewa da Inyasi. Don inda Allah da manzon shi ne, maganganun da ake yi a kan manzon Allah wanda 'yan ɗarika suke yi, ya kamata su fito su nuna masu cewa ba su yi daidai ba, su dakatar da su. Amma duk wanda ya buɗe littafin su, su suka buga yake karanta wa jama'a, wa shi suke faɗa da shi ne da aka je an ce ya da baki ya zagi manzan Allah, wanda in ka ji nasu kuma yana nuna cewa su suka fi zagin manzan Allah, amma kuma ba sa so a taɓa karama ko wani na Tijjani ko Inyasi.
Wani ya buge shi fa. Salamu alaikum.
Malam Fuad, barka da warhaka.
Barka kariya, sunanka?
Kana magana da Halilu Auta Bafillashe daga Zamfara, ƙaramar kuma Tsafe.
To don wai magana, bismillah on Cable FM.
A su 'yan ɗariƙa da suke cewa Asadu Malam Shan Musa Yusuf Asadus Sunnah ya dawo akan ya ɗauko topic cewa zai karanta musu, zai rinka karantar littattafansu wanda shi Sheikh Ahmad Tijjani ya rubuta, suke yin wani akan cewa gaya suke ya karanta, ko ba akan topic ɗin ake magana ba.
Shine wai su yi hakura, wai domin ya kawo, bai kawo zaman lafiya kuma bai kawo haɗin kai.
A'a, to ai abun, to ai kai Malam Fuad, dole ne a karanta ma mutane, saboda kaga kadiyar da ta taso yanzu, shi Sheikh Malam Lawal Triumph ai ya fito da gaskiya ne, sun kashe ba haka nan ba ne, suka ce kin manzon Allah ne, kuma yanzu su suke cewa wai ga a karanta littattafansu saboda ga a hito da ƙaryayen da suke yi a ciki.
Kana gan shi yasa ne suke ce kar ya karanta, kana gan kamar suna tsoro za a fito da wasu dodu na ne ko dai menene?
Yawwa, saboda su a ganin su idan har malaman sunna suka ɗauko wannan littattafan suna karanta su, to lalle tabbas idan sun ka zo inda su shehunansu suke yin ƙarairayi, za su faɗa mutane to ga gaskiya fa. In wurin ƙarya ne za su faɗa mutane to ga gaskiya fa. Shi yasa suke jin tsoro, tsoro suke ji a ɗauko.
Dan wasu tsoro suke ji fa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sunanka, daga nake kira danwa?
Ibrahim Tanko daga Kamaru.
Bismillah Malam Ibrahim.
Dr. Fuad.
Na'am.
Ka san 'yan ɗariƙa, malaman sunna sun fi su kiyaye littafinsu. Faɗan gaskiya cikin littafin ɗariƙa. Karanta shi a fassara. Ka san malaman sunna sun fi su ma bin dokan littafin?
Na'am. Ko.
Ka san Malam Yusuf Asadu Sunna yana karanta littafin ɗariƙa, ya fi kiyaye maganan Tijjani. Don su in sun tashi ma ba su fassara abin da yake cikin littafin. Yanzu misali kamar Salatul Fati. Abin da Jawahirul Ma'ani ya faɗa daban, abin da su in sun tashi su faɗa daban. Su ce a'a, an ɗauko ne daga Sayyidina Ali, an ɗauko ne daga, ba za su faɗa a'a wahayinta aka yi daga Sayyidi Bakari ba. Malaman sunna ma sun fi su kiyaye littafinsu. Yanzu Malam Musa Asadu Sunna ya ce dama 'yan ɗariƙa suna ganin wani abu a mafarki, ba annabi suke gani ba. Dama suna gani, ya rantse ce wallahi suna ganin wani abu. Ba sa ganin annabi, amma suna ganin wani abu na zuwa musu ya gaya musu.
Ni na gan mutane, wata batijaniya ta yi video tana gan manzo Allah kowane rana kusan su 10, ka ce ba su gani?
Ba sa gani, aljani suke gani. Yanzu baka ji.
Dawa, oh no, wani ya buge shi. Wai, ya Allah, wai aljani suke gani. Wai ba manzo Allah ba ne. Yana dan wa kana gan kaman. To, dai bari mu duk wani kira kuma daban nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam Fuadu, barka da dare.
Barka, daga murya, daga murya dan wa.
Kana lafiya, ƙoƙari?
Lafiya kalau, ya sunanka?
Alhamdulillah, kana magana da Ahmad Imam daga jihar Bauchi, Najeriya.
To, yi magana dan wa, muna jinka.
A game da magana da na ji ake yi, akwai fahimta wanda ya kamata malamanmu su samu fahimta a kai. Bambancin aƙida daban, darajar ma'aiki daban. Magana aƙida bai shafi maganan ko a ce 'yan ɗariƙa in sun yi magana akan manzon Allah a ce suna yi akan Shehu Tijjani ne ko Shehu Ibrahim ba. Idan aka faɗa kamar an canja wani magana ne daban. Magana ake akan subutan baki akan kwatance da manzon Allah. Shi manzon Allah ba halitta ba ne wanda da a zo ni da kai a ce a cire misali tsakaninmu.
Sam.
Ko da akwai wajen da za a ce addini ya nuna cewa manzon Allah ya yi tawadu, a matsayin mu mu masu datti a jiki bai kamata a ga tawadu'un manzon Allah mu ce da mu kunga kwatanta shi a ce har wane ma ba aibi ba ne, gaskiya kuskure ne babba.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Ga wani kira na. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan waya, sunanka?
Sunana Bashir, ina kira daga Abuja.
To bismillah, Malam Bashir.
Malam Fuad, ina jin daɗin shirinku. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Nan ka kai mun gaisuwa gurin malaminmu Sheikh Malam Yusuf Asadus Sunnah.
Masha Allah, ina fata yana amsa gaisuwanka insha Allah.
Wallahi tallahi ni da ɗan ɗarika ne. Wallahi tallahi da ni ɗan ɗarika ne. Amma saboda ƙarerayin ɗarika ya yi yawa, wallahi na bar ɗarika.
Sa ta yanzu kai lokacin da kake yin ka taba gan manzo Allah mafarki?
A ƙarya za ne, ƙaryan na ai ƙarya ne wallahi, ba a wani kawai ƙarya mutum yake shirya ya zo ya ce ya ga manzon Allah mafarki, wallahi ƙarya ne.
Ya za wannan ƙaryan kai kuma ka taba yi?
Wallahi ƙarya ne.
A na ce kai ka taba yi da kake cikin Tijanin, ka taba wannan ƙarya?
Wani na taɓa kalan ƙaryan nan. Amma
La ilaha illallah. Kai, ku ji ko.
Na rantse da Allah.
Kibla FM.
Da ni ɗan ɗarika ne. Amma yanzu na bar ɗarika. Kuma ko gidanmu yan ɗarika ne. Amma ni na bar ɗarika wallahi. Ƙarya yayi yawa saboda ƙaryansu yayi yawa, ƙaryansu yayi yawa. Ba sa faɗan gaskiya, su ne suka iya abu.
Mun gode maka, kun ji dan wannan wai shi ma taba wannan karyan na wani. Wai shi ma taba wannan karyan nan gaba gaba sallah. Ya salam. Amma wai yanzu dai bai yi, wai ya bari. To amma ya kamata gane fa, in kana yan Tijaniya, ka san wasu ne, akwai wasu bayin Allah da yake ba su cikin wannan abin kuma yana ci musu rai in suka ja wani magana da ke taka wato dokokin musulunci fa, akwai su. Ya kamata mutane a gane wannan kuma. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ibrahim Abdullahi daga jihar Kaduna, Najeriya.
To bismillah danwa, muna jinka on Kibla FM.
Kafin ce wani abu, Mr. Fahad, dan Allah kai nake son yi maka wani tambaya guda ɗaya kai kanka.
Me na yi yanzu? To ina jin.
Dan Allah, Mr. Fahad, menene dalilin da ya sa ka assasa Kibla FM? Ka assasa Kibla FM ne saboda
Wannan duba. Bai da abin da kira shi wannan, ku sallame shi. Ku sallame shi. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Mr. Fuad.
Na gaje, ya suna ka daga nake kira?
Sunana Ibrahim, ina kiranka daga nan jihar Ekiti State, Nigeria.
To bismillah dan wa Malam Ibrahim.
So, abubuwan da nake son in yi magana kaɗan daga cikinsu shine na farko akan wannan abin da ake tattaunawa akan wannan kadiya na Malam Lawan Triumph. Sannan bayan haka akan maganganun da Malam Yusuf Asadus Sunnah ya yi a program naka na jiya. Abin da nake so da Allah, Mr. Fuad, ina roƙon wani arziki. Kaga kaman akwai maganganu da Malam Yusuf Asadus Sunnah ya dangane da abin da ya shafi littattafanmu na ɗariƙar Tijjaniya. Haka ne ko?
Masha Allah, shi sa kai Batijani ne dan wa.
Ni Batijjani ne.
Alhamdulillah, ya sunanka kuma?
Sunana Ibrahim, ina kiranka daga nan jihar Ekiti State, Nigeria.
To masha Allah, dan wa Malam Ibrahim, yi bayani, muna jin kan Kibla FM.
Yau dangane da kaman akwai wani wanda ya kira waya yanzu ya magana akan cewa littattafan ɗariƙar Tijjaniya ba a san ana karantawa, ba a san ana karantawa, wannan ƙarya ne, Mr. Fuad. Sannan kana ji na, Mr. Fuad?
Muna jin dan wa.
Idan ka ji ɗan izala ya zo yana cewa ai 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba sa son ana karanta Jawahirul Ma'ani ko ba sa son ana karanta diwani, wannan ƙarya ne. Ana karantawa. Hasali idan ka ga ɗan izala ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ko diwani yana karantawa, yana yi masa fassara ne bisa son zuciyarsa domin ya gamsar da wasu, domin ya isar da saƙon da yake son ya isar. Yanzu kamar maganar da jiya Malam Yusuf Asadus Sunnah, kamar maganar da Malam Yusuf Asadus Sunnah ya yi jiya, abin da nake so in sanarwa da al'umma, don da yawa wasu sun sani, ai Malam Yusuf Asadus Sunnah sun taɓa haɗuwa a shafin Sarki Zaki.
Kana ji?
Da Shak Da Sheikh Junaidu, ya haƙuri Mr. Fuad, ya haƙuri Mr. Fuad. Da Sheikh Junaidu kuma sun tattauna akan Malam Yusuf Asadus Sunnah ya ɗauko ya karanto daga cikin wasu baituka daga cikin diwani, yana ƙoƙarin ya musu fassara irin wanda yake so, wanda duniya ta ji. Ya kama shi da kurakurai wanda ya haƙuri Mr. Fuad, akwai abin da nake son isar, ya haƙuri.
To, yi magana.
Wanda hatta na jan bakin ma sai da ya dinga yi mishi gyara a kai, duniya ta ji. Saboda haka ni abin da nake son mu fahimta duka a nan wajen, kana jina Mr. Fuad, na gaya maka ni dan ɗarika Tijjaniya ne, haka ne?
Na, muna jin dan
Dangane da maganganun da aka ce ko da Malam Alkarmawi yayi, kana ji na Mr. Fuad?
Muna ji dan wayi magana, muna ji, muna tare da kai.
Yawwa, ni dan ɗarika Tijjaniya ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi mun ko ya fi mun uwata, ya fi mun ubana, ya fi mun komai da kowa da kowa. Saboda haka wannan magana da yayi, yayi kuskure. Yayi kuskure. Ka fahimta ko Mr. Fuad?
Na fahimta.
Sannan in kuma ka lura, kana jina Mr. Fuad? Wallahi mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya duk lokacin da aka samu kadiya irin wannan, mu ne nan waɗanda muke fitowa muke faɗan gaskiya tsakaninmu da Allah, muke magana ta fi sabilillahi tsakani da Allah. Yanzu wannan abin da ya faru, wannan kadiya na Malam Lawan Triumph, bari in buga maka misali akan ta. Duk duniya Mr. Fuad, ko kai ka san cewa Malam Lawan Triumph ya yi kuskure a wajen wannan misali da ya yi. To amma menene dalilin da ya sa 'yan uwansa 'yan izala ba za su fito a maimakon su dinga nuna masa cewa bai yi kuskure ba? Ai gwara su gaya mishi gaskiya, malam ka yi kuskure.
Na ce in da ka yi magana, ka ce ka yi magana kai kanka, kaka yi maniyo, ni ina da biyu suna ce ta yi magana, ina jin ka.
To Mr. Fuad, kana ji na?
Ina ji.
A ka'ida wannan misali da Malam Lawan Triumph ya yi yana cikin bayani akan abin da ya shafi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wajen yin wannan kwatance da ya sako wannan dabbobi da kalman arna da sauransu, wallahi Malam Lawan ko ya ki ko ya so, ko masoyansa sun ki ko sun so, wallahi tallahi Malam Lawan ya yi kuskure. Abin da Malam Lawan ya kamata ƴan uwansa masoyan shi da masu bashi shawara su shine, Malam Lawan ka yi kuskure, ka tuba wa Allah, ka tuba wa manzon Allah, ka tuba wa al'ummar musulmin duniya. Saboda shi abin da Allah ya ce a cikin Alkur'ani, babu laifin da Allah baya yafe. Allah yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah yana yafe komai, shirka ne kawai Allah baya yafewa. Malam Lawan kayi kuskure, ka zo ka tuba wa Allah. Wannan shine kawai abun. Saboda haka batun a dinga cewa menene menene menene, wannan ba gaskiya ba ne Mr. Fuad.
To dan wa wato malamin malam na manta, Malam Ibrahim ko?
Na'am.
Eh, Malam Ibrahim, wato mutane suna da tambayan da suke son su yi maka. Yasa yanda za mu Za mu bari ka riƙe waya yanzu ba ya so mu yi wani mu kada ka riƙa wayan yanzu.
To bismillah.
Za ka gan kaman in kana riƙe da wayan za mu cire kanan mu koma da kawai nura maka haka dibiya. Ka gane ko? A Kaka dibiya, domin kaga a maganan da ka yi gaskiya ka raise wasu key points sosai, kuma ba shakka cikin magananka da ka yi da yanda ka yi magana batun kalaman da Sheikh Alkarmawi yi maganan nan, ka gan ka fito straight ka je.
Na'am, Mr.
Shi yasa akwai, ka gani, to akwai bayin Allah irin kun da yake kuna ku faɗi haka na, ma akwai wasu kuma dan wanda yake suna gan kaman shehu ne, shehu ne, shi yasa bai kamata a ce mishi maganan nan ba daidai ba ne da sauransu. Ka yarda kama akwai irin wannan mutane kuma ko wai babin ladabi ne kasu ce yayi kuskure?
Mr. Fuad, kana ji na?
Na'am.
A kowane ɗari, kowane aƙida da ka gani, abin da ya shafi izala, ɗariƙa, shi'a, kana ji na?
Ina ji.
Kowanne ƙungiya da ka gani suna da wawayensu, suna da marasa hankalinsu. Ka fahimta ko Mr. Fuad?
Gaskiya ne da kyau.
Sai da haka in ana magana akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kamata idan kai ɗan izala ne, in kai ɗan ɗariƙa ne, in kai ɗan shi'a ne, duka ka ajiye wannan. Mu duba wa ake magana akan shi, shine nan Sayyidina Rasulullahi. Saboda haka duk lokacin da aka ce ga wata ƙadiya ta tashi a kowane ɓangare ne, ya kamata mutum mu duba girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu aje aqida. Kaga wannan kungiyancin ko Mr. Fuad? Kaga wannan kungiyancin?
Wannan ƙungiyar da muke sakawa a zuciyarmu, wallahi tallahi Mr. Fuad, ba alkhairi ba ne a wajenmu. Wallahi shi sa babu wani addini na Allah da yake gaskiya shine nan musulunci. Inna dina inda Allahi al-Islam. Kana tare da ni, Mr. Fuad, ko?
Sosai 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 sosai.
Saboda haka abin da nake son, Mr. Fuad, kana ji na ko?
Na muna tare, muna tare, ina fahimtar maganarka.
Yawwa. Ni abin da nake so, don Allah, in ya kasance cewa ranar ko da ya kasance Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah zai yi program ne a Kibla FM.
Rika yanzu nan fa ban ce ka dibiya ba, don muna ƙoƙari za a kai ka wani ɓangare ne, so nan ganga a fito maka domin kaga a matsayinka.
Kana jina?
Ina jin.
Kana jina?
Ina jin ka.
Bari, akwai magana da nake, akwai saƙon da nake son zan isar ne.
To, bismillah.
Ina so idan ya kasance misali Malam Yusuf zai yi program a Kibla FM. Kuma yana son zai ɗauko littafin ko Jawahirul Ma'ani ko diwani, yana son ya zo ya karanta domin ya fahimtar da duniya da al'ummar duniya abin da wannan littafi ya kunsa. To ina son don Allah, Mr. Fuad, a cikin malaman mu ma na ɗariƙa, kamar yadda yake shi ma babban malami ne a ɓangaren Izala. To a cikin manyan malaman mu ma na ɗariƙa, ina son ka ɗauko wani mutum ɗaya wanda ya kamata domin su haɗu su tattauna, tunda wannan karatu zai karatu ne nan da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya. Ba ya zo ya ɗauko littafi ya zo ya karanta ya fassara irin wadda ransa yake so ba. A'a, idan ya kasance mu ga malaminmu su tsaya ya karanta, shi ma ya karanta domin a fahimtar mu da duniya abin da wannan littafi ya kunsa. Su ma ai suna da littattafan su.
Eh, amma wai nasu nan kala la kala rasul ke ciki, ba abin da za ku samu kala la wa kala rasul ke ciki. Ka gani?
Eh, a inda ta ai ta waje ɗaya za mu tabbatar, Mr. Fuad. Kana jina, Mr. Fuad? Shine nan su ɗauko littafin su zo su karanta. Idan suka karanta kuma su fahimtar da al'ummar duniya abin da su ma nasu littafin ya kunsa. Mr. Fuad, ina son al'ummar duniya su gane. Kana jina?
Muna ji da kyau.
Babu wani littafi da wani malami ya rubuta, in dai sunan shi malami, wanda ba za a samu kurakurai a cikinsa ba, wallahi babu shi.
Gaskiya ne, in banda Alkurani ne kawai ne ba samu wannan kurakurai.
Alkur'ani ne kawai, kuma dama wannan Alkur'ani Allah ya yi alkawarin shi ne nan zai kare kayansa.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk wani littafi, ko na ɓangaren Izala, ko na ɓangaren ɗariƙa, ko na ɓangaren Shi'a, kowane malami ne ya rubuta, akwai kuskure a cikinsa. Sai fa mun yarda da haka fa.
To yanzu Malam Ibro, za mu kira haka wancan namban nan ya so a maka tambaya yanzu nan, yanzu yanzu nan insha Allah. Za ku ji shi yanzu nan, za mu kira shi ta wancan ya so nan masu kiran su ma su ji shi, domin gaskiya na jin daɗi yadda yake bayani, yana da very kind, yana da kuma haƙuri. Yasa in ka kiran ka zo gaskiya kuma na gan alaman adalci tare da shi, inda ya call ɓangaren shi da ya gan kuskure kuma ya fada ya ce kuskure ne. Malam Ibrahim, ana tare da muku, ana jina?
Kana tare da ni, Mr. Fuad.
To masha Allah, dan wa mai kira, ya sunanka, daga naki kira?
Ni sunana Ibrahim, ina kiranka daga nan jihar.
A ba kai ba. Malam Ibrahim, ba kai ba, wani ne da ke kira. Salamu alaikum.
To.
Salamu alaikum. A'a, wanda ke kiran haka doke ku da Allah ku yi magana fa. In ba ka, salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mustapha, barka da yamma.
Barka ka dai. A wannan murya Alhaji Sani ne daga Makka.
Yi wallahi, ya gari, ya harkoki?
Lafiya kalau. To ga munan on Cable FM, dan wa kuma ya kira Malam Ibrahim yana nan a wancan layin, kuma malami ne kuma batija ne. A shi sa in yau Alhaji Sani, in dai ka zo da wani magana na tasuniya ne za ka jefa mutane Tijaniyawa, gara ka koma da kayanka, domin kana sakewa zai kamo ka. Bismillah, Alhaji Sani. Ni na ga maka.
Shi wannan farko dai ina muku fata alheri gaba ɗaya. Shi wannan abin da na fahimta a ɗariƙar kamar ɗan firamare ne, bai kai sakandare ba.
Me za ka faɗa ka?
Jami'a ba. Eh?
Me za ka faɗa ka?
Eh, to saboda yanzu akwai shehunsu guda ɗaya da ya ce idan kana tare da shehunka, In manzon Allah ya zo ka tashi daga gurin shehunka, daga rana an ɗauke ka cikin wannan halarar. Kaga wayannan su sun kai sakandare a cikin ɗariƙar, sun kai jami'a a ciki, shi kuma har yana iya ganin cewa manzon Allah ya fi masa komai. To ai kaga ashe dan firamare ne shi a cikin ɗariƙar.
A ba za ka iya ka buge wace ka kawo abin da zai nuna kaman bai sa abin ba. Shi ta me za ka fada na tambaya ne ko wani abu ne da yake ka taba ji, she mu ji amsan shi.
A ai yanzu ya faɗa, ya ce manzon Allah ya fi masa komai.
Gaskiya.
Shine sai na kawo masa maganar wani shehunsu da yake faɗa, ya ce idan kana gaban shehunka, in manzon Allah ya zo, idan ka tashi daga rana an shafe sunanka. To kaga wannan.
Malam Ibrahim, ka yarda da wannan maganan nan?
Mr. Fuad.
Na'am.
Ina yi ma bakonka barka da zuwa.
Yana amsa, Alhaji Sani.
Malam Muhammadu Sani daga Makka, ina maka fatan alheri. Malam Sani. Malam Sani.
Ina jin ka.
Yawwa, abin da nake son ka fahimta a nan wajen, ya kamata kai mun kyakkyawar fahimta tun a farko. Kaga shi wannan wanda ka yi magana akan cewa ya ce idan kana gaban shehinka ko annabi ne zo ko?
Eh, ƙwarai kuwa ya faɗa.
Yau ko annabi ne ya zo, to kaga ni yanzu wannan wanda ya wannan maganan, kana ji na?
Ina jin ka.
Ba ni tare da shi. Ba ni tare da shi kuma ban yarda da shi ba kuma ba ni tare da shi kuma ban yarda da shi ba.
Dan haka nace maka kai dan firamare ne a ɗariƙar, baka kai sakandare ba, baka kai usuli ba, balantana ka yi fana'u inda za ka riƙa ganin cewa shehun ka ya fi manzon Allah.
A'a, wa iyazu billahi. Ya haƙuri Malam Muhammadu Sani, in ka faɗi wannan maganan ba ni tare da kai ana. Saboda ni ban san wani shehin ɗariƙar Tijjaniya. Ina son ka buga mun misali da wani shehi, shi wannan shehin da kake magana ina tunanin fa ba a nan Najeriya yake ba ma.
Yo, ko a bayan duniya yake, tunda dai da Hausa yake magana kuma dukkan malaman ɗariƙa sun ji ba su tanka ba, to ai daidai ne a kawo misali da shi. Ba lallai sai in yana Najeriya ba.
To Malam Muhammad Sani, kai ma yanzu ina da nima magana da zan yi a tattare da kai.
A ni ban in karasa magana ta wannan dama na dai dan taba ka ne, amma yanzu akwai maganar mu ni da Fuad Umar.
To.
A Alhaji, ai baka kai da Malam Ibrahim she a gama wannan yi wuta ne fa.
Na an riga an gama.
An da aka gama. Wai zai kama ka sake mishi. Ka sake a ya ka gane wannan kamar shi bai usuli ba. Dan wa Malam Ibrahim ba kai usuli ba.
Mr. Fuad.
Da yayi ba.
A bari mu tambaye shi Alhaji Sani. Kai ka ce bai yi ba, ina tambaye shi. Malam Ibrahim ba kai usuli ba.
Mr. Fuad.
Na'am.
Ni fa dan ɗariƙar Tijjaniya ne, gabaki ɗaya gaba ɗaya gidanmu da ƴan ɗariƙar Tijjaniya ne.
Ka gani ko?
Kuma ina son Muhammadu Sani ya sani a ɗariƙar da yake magana. Na yi tarbiyya a ɗariƙa, na yi usuli kamar yadda ya faɗa a ɗariƙar Tijjaniya.
To Alhaji Sani, kaji. Yanzu ka samu amsanka.
Mustapha Ad, na yadda ɗan ɗariƙa ne, na ce maka ɗan firamare ne.
A'a, kai ka ce bai yi usuli ba, yanzu ya nuna karara ya yi usuli, yanzu me za ka faɗi yanzu?
Mutumin da kamar yadda ka faɗa na ce maka na yi usuli, kuma zan ƙara maka da rantsuwa wallahi azim na yi usuli a ɗariƙar Tijjaniya.
Kaji. Alhaji Sani, ka karɓi kawai yanzu mi ka tambayan ka.
Amma ina son Malam Muhammad Sani ya fahimci.
Na'am, kana so ya fahimce me? Alhaji Sani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mr. Fuad, Muhammad Sani yana tare da ni?
Wallahi an buge shi, amma yi magana ya ji ka.
Wallahi duk abin da Mr. Fuad ake gaya musu. Mr. Fuad.
Na muna jin ka.
Wallahi duk abin da ake gaya musu akan abin da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya, a cikin kashi 100 wallahi, a cikin kashi 100 wallahi kashi 90 duk abin da ake gaya musu ƙarya ne. Shari'a ake mana mu yan ɗariƙar Tijjaniya. Babban abin da ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya sa a gabansa shine zikirin Allah da salatin manzon Allah.
Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan ya kasance cewa shehunan mu akwai littattafansu da suka rubuta, ya kasance cewa akwai kuskure a ciki, su ina son akwai wani malamin tun daga kan Ibn Taymiyyah zuwa Ibn Abdul Wahhab zuwa kowane ne Ina son su ɗauko min littafin da za su ce ga littafin da malamin ya rubuta, amma tun daga farkon shi har ƙarshen shi babu kuskure a ciki. Wane ne shi?
Wai me yasa Asadi Sunna ya ce zai buɗe littafin nan kuma ake bada haƙuri kamar kare shiga littafin nan don shi bai fahimta kuma bai ka zaman lafiya? Wai me yake gudu yanzu?
Mr. Fuad, wane ne ba shi haƙuri ya ce mishi kai ya karanta?
An mutane sun turo mana sako, cikin sako Shehu ya ce wai maganan nan bai kawo haɗin kai kuma ya kawo wuta da sauransu. Batijani ne shi kuma Shehu ne dan wane kuma Batijani ne kan kuma ina ce ya ce waya ba shi haƙuri. Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am.
Ɗauko littafin, kowane littafi da ya shafi ɗariƙa ya zo in zai yi program ya karanta, yana da daman ya zo ya karanta.
Amma kai kuma ka ce kaman bai fahimta, ka ce ma bai fahimta. Yanzu shi ka yadda yana jin larabci kuma yana karanta larabci, me yasa zai karanta kuma bai fahimta?
Wallahi Mr. Fuad, Malam Yusuf Asadus Sunnah malami ne, babban malami ne. Ba ni da ja akan haka.
To shi zai karanta, shi zai karanta littafin Tijaniya kuma ka ce bai fahimta.
Abin da muke so, a'a, ban ce bai fahimta ba. In abin da na ce ya
yana canja magana ka ce.
Kana ji na, Mr. Fuad? Ya haƙuri ka ji, na ce ya taɓa yin
Na'am.
Program shafin Sarki Zaki. Ya taɓa yin program, Imam Junaidu Bauchi ya kira shi, ya kira waya, ya kira layi. Saboda a lokacin Asadu Suna ya buɗe diwani yana karantawa. A lokacin ya kasance cewa baƙin ma an samu kurakurai, babu wanda ya wuce ya kuskure wajen jin baƙin ma an samu kurakurai, barantana ya fassaras.
To in ya zo buɗe wutan nan mun duba ko dai abin da kake faɗin wanga ya fito cikin, ko dai mun ga wani abu daban. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Mustapha, barka da aiki.
Barka ka dai, ya sunanka, daga nake kira?
Ni sunana Kamal daga Sokoto, Najeriya, ina na koma dawowa.
To Malam Ibrahim yana nan, ina so domin gaskiya kaga ya na ba shi credit domin ya gan kamar kai kar ku yi magana Tijaniya kawai, ku ba ku fahimci abin ba, sai ce gashi nan mishi tambaya.
Gaskiya. To Mustapha, abin da yake nan yanzu misali kaga matsayin mu na musulmi, akwai littafi na farko wanda duk musulmi aka karanta ko ina duniya ana fassarawa, wanda yake magana Allah subhanahu wata'ala ce, shine Alqur'ani. Kuma duk ilmomi wanda suke da alaƙa da Qur'ani ko suke da alaƙa da musulunci, ilimin qira'at, ilimin tajwidi, ilimin tafsiri, ilimin fiqh, ilimin tarihi, da kuma littafai na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sahih Buhari da kutubu sita da sauran littafai na Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, da matsalal hadis, da ilmul jarh wa ta'dil, da duk wannan ilmul diraya wa riwaya, duk gaba ɗaya kowane masallaci kada tun daga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da masallacin Makka da duk wani masallaci na duniya, mafi yawanci zaka ga ana karantar da waɗannan littafan tun daga Qur'ani har hadisan manzo Allah, da kuma yadda aka koyon karatun su da komi ana karantawa ga media, kowa na ji, duniya na ji. To wannan Jawahir Ma'ani din, me yasa ba a karanta shi duniya ta jiya? Ya za a ce ana iya karanta magana Allah a bai a fassara ta kowa ya jiya da ka'idodin yadda aka karanta Qur'ani da komi, amma shi Jawahir Ma'ani a ce ba za a faɗi technicalities ɗin ne duniya ta jiya ba, me yasa?
Bismillah, Malam Ibrahim, wai me yasa?
Eh,
Yana jin ka.
Mr. Fuad.
Na'am dan wa.
Mr. Fuad.
Ina ji, Malam Ibrahim.
Ina tunanin kaman shi bai fahimci ma gaba ɗaya ina abin da ake tattaunawa a kai ba. Kaga na farko misali, idan ya yi wannan magana, duka wannan littattafan gaba ɗaya da ya ce ana karantawa daga farko zuwa ƙarshe, littattafan da ya ambaci sunayensu. Ai ban ji ya yi maganan wannan littafin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah ba.
Mustapha.
Ah, wai baka lissafa wannan littafi ba, dan wa.
Mr. Fuad, Mr. Fuad.
Na muna jinka.
Nan Najeriya, Professor Rijiyar Lemu ya karanta da littafin Ibn Taymiyyah sun yi risala 15.
15.
Sun yi risala guda 15 cikin Majmu'ul Fatawa. Sannan Albani Zaria ya karanta da Tibbun Nawawi Ramin Liqaimul Jawziyya, ya karanta da Fatawul Hamawiyya. Sannan yanzu haka Dr. Sani yana karanta da Alfawaid na Ibn Qayyim al-Jawziyya. To saboda kowa ya sani duk littafin sunna babu wani littafi da ba a karantawa. Shi ma ya sani wannan magana ya ɗaya faɗe ta na.
Amma ko yanzu wani kola ya kira, za a yi ma bayanin cewa babu wani littafin Ibn Taymiyyah wanda ba a karanta a fassara ma duniya ta jiya. Sannan magana Allah subhanahu wataala ana karanta a fassara. To ya za a yi a ce
Na'am, wai Jawahirul Ma'ani ne shine littafi da kuke ce baya karanta. Na'am, muna jin. Na'am, Malam Ibrahim. Na'am.
Kaman yayi maganan Sheikh Albani Zaria ko?
A shaika kamar Rijiyar Lemu ne ya ce ya karantar da wannan littattafan Ibn Taymiyyah.
Ya ce ma Sheikh Albani Zaria.
Oh, okay, ban ji wurin ba. Na'am.
Ni faɗan Zaria ne, Mr. Fuad. Ni fa wannan da na ce maka ina nan jihar Ekiti, neman abinci ne ya kawo ni nan, amma ni mutumin Zaria ne, hasali ma an goma ɗaya da Albani. Ni mutumin sabon, idan yana ji na, ni a Zaria a Sabon Gari nake, a Sabon Gari a Muciya, Albani dan Muciya ne.
Na'am.
Har gidan su duk ƴan uwan shi kaf, wallahi babu wanda ban sani ba, kaf ƴan uwansa.
To yanzu wai me yasa ne an za karanta Jawahirin Ma'anin nan yake kawo cece kuce na? Wai me ke cikin Jawahirin Ma'anin nan? Shi wannan littafin nan duk abin da ke cikin duka.
Wannan cece kuce da kake ji, su yan izala su ne suke wannan cece kucen. Kuma sannan na faɗa tun a farko, na ce idan ya kasance ma wannan littafi Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya kasance yayi wasu kurakurai a ciki, to su sani cewa su ma dukkanin littattafan su kaf akwai kurakurai a ciki.
Yau za kai matsayin ka malamin Batijani, ka yarda kamar cikin littafin Sheikh Ibrahim Inyas akwai kurakurai?
Mr. Fada, a in babu kuskure ya zama Alkurani kenan.
To wai me yasa yanzu, wai me yasa yanzu ga ba jin kuna karantawa don ku nuna kuskuren ne, ya so kari wani ya doke shi ya yi ta aiki da shi? Wai me yasa ba ku fadiwa ku fito ku ce nan Shehu ya ce kaza kuskure ne, nan Shehu Ibrahim ya ce kaza kuskure ne? Na'am.
Mr. Fuad, kana ji na?
Ina ji.
Yanzu kamar misali ni in ka tambaye ni cewa ana karanta littattafan nan na su Ibn Taymiyyah, na su Ibn Abdul Wahhab da sauransu, zan ce maka wallahi ban sani ba.
Na'am.
Ka san dalili? Saboda ni ba dan izala bane, bana zuwa makarantar izala. Sannan ko a social media, duk wani platform na yan izala ma ni bana bi.
Me yasa?
Ka fahimta abin da nake nufi ko? To tana iya yiwuwa shi ma, kaga na farko dai na san baya zuwa wajen maulidi tunda dan izala ne. Sannan na kuma na tabbatar da cewa duk wani platform a social media na yan ɗariƙa shi ma baya bi. To kaga wannan suna faɗan abin da suka ga dama ne kawai.
Amma ba ka amsa tambaya na ba, ka amsa tambaya na ba. Na ce me yasa ka yadda akwai kurakurai cikin littattafan Sheikh Ibrahim Inyas, amma wa ba jin kuna zuwa ku kafa karatu don ku nuna kurakuran nan, ya so karin mutane su je su doke su yi aiki da shi? A babin girmamawa kuke yi ne, ko dai da gangan ne, ko dai a ba ku gan kuskuren ba ne? Me ya kamata fahimce?
Mr. Fuad, kana ji na?
Na'am.
Ni ina bin shehi ne. Shehin malami ko wani shi, kana ji?
Na'am.
Ina bin sa a inda yake da gaskiya, ina tare da shi. Inda baya, inda ya kuskure, ba ni tare da shi. Ina roƙa masa Ubangiji Allah ya yafe masa.
Allah akbar.
Saboda mene? Saboda farko ni na yadda da cewa, kana ji ko Mr. Fuad?
Ina ji da kyau.
Babu wani dan adam da baya kuskure.
Gaskiya ne.
Ka fahimta ko Mr. Fuad? Duk wannan ja'in jan da ake gabaki ɗaya, kowa yana son ya kare martaban malamin shi ne akan cewa malamin sa baya kuskure, kuma ƙarya ne. Ka fahimta ko Mr. Fuad? Saboda haka malami na yana kuskure, shi ma sai ya yarda malamin shi yana kuskure. Duka Allah ya gafarta mana.
Allah akbar. Amin, amin, amin. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya sunan ka? Daga murya wuta.
Sunana Umar Dan Azumi daga Pindiga, ƙaramar hukumar Akko, Gombe, Najeriya.
To dan wa Malam Umar, welcome to Qibla FM. Akwai Malam Ibrahim yana jinka. Bismillah.
Na gode. Ina so masa tambaya ne guda ɗaya kamar yadda ya bayani yanzu nan.
Bismillah, yana jinka.
Yawwa, bayan da nake so ne, misali gun da suka san akwai gyara a cikin wannan littattafai na shehu nasu. Me yasa ba za a iya zaƙulo gyaran a rinka sanarwa ba, a faɗa mutane kamar gu kaza gu kaza ya saba da hadisi ko kuma Alƙur'ani, a gyara shi a mutane?
Tambayar da na mishi da kenan. Na'am.
Kai a
To shine muke so a ƙara mana haske kai, me yasa aka yi shiru aka yi ba a faɗa wa mutane ga gyaran, ga bayan da ga gaskiya, sai a bar mutane a cikin duhu ana karatu a haka?
Tambayan ka?
Mun gode. Bismillah.
Masha Allah. Shine tambayan ka?
Eh, ya shi ne tambayar da na yi maka da zuwa ma maimaita dai bayani.
To na shine tambayan shi ko?
Shi ne.
To shi ma yanzu kamun bashi ansa ga tambaya zuwa gare shi.
A ya sauka.
Littattafi eh?
Ya sauka.
To in yana jina Mr. Fuad, kana jina? Shi ma a cikin littattafan su tambayan da zan mishi shine, ya yarda cewa a cikin littattafan malaman su akwai kuskure? Na san kowa ya yarda cewa akwai kuskure ko?
Dole.
To ina so ka gaya mun, shin malaman su kaftin daga kan mu dawo kan Kabiru Gombe, Sheikh Balalau, Sheikh Umar Sani Rijiyar Lemu, dukansu gabaki ɗaya, ina son ya gaya mun wani malami wanda ya buɗe littafi yake ya ce zai yi darasi akan kurakuran malamin su wane ko Ibn Taymiyyah ko Ibn Abdul Wahhab, cewa ga kurakuransa, ya zo ya karantar da al'ummar duniya cewa wannan wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza wannan kurakure ne nan wanda ya yi, kuma suna roƙa masa Allah Ubangiji Allah ya gafarta mishi. Ina son ya gaya mun wani malami ne.
Bari mu koma kan line mu jiba ko wani ya amsa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, ba ke kira, daga na ke kira?
Ni ne na dawo, Alhaji Sani, ɗazu sabis ya yanke.
Ah, Malam Ibrahim ya maka wuta dai, hayaki ne. Muna jin ka. Ina.
Da Allah ka ce wa Malam Ibrahim ina masa barka, wallahi tallahi bai yi nisa ba. Dan yanzu wallahi zancen da ya na cewa cikin littattafan Ibrahim Inyas akwai kuskure, yanzu tuni sun cire shi daga halara, wallahi baya cikin halara yanzu.
Ya sauko kenan.
Wallahi baya cikin ɗariƙa yanzu, sun cire shi.
Malam Ibrahim, wai share ka ji a jaddada maka biyo abin ya warware.
Ne? Wallahi sun cire shi.
Muna jin ka Malam Ibrahim, za ka ga Alhaji Sani.
Idan ya ce misali abin ya warware, kana ji?
Na'am.
Ni fata na Ubangiji Allah ya sa in kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne kawai.
Yawa. To shi ne yasa na ce ma baka yi nisa ba. Wallahi shi yasa na ce baka yi nisa ba, Ubangiji Allah ya buɗe kirjinka.
To a Alhaji Sani, kaga irin wato Malam Ibrahim yanda yake maganan ga, akwai ire-iren shi haka nan millions kuma da yake tijanawa haka nan ne. Da yawa.
Wallahi Mr. Fuad, kaga a wannan maganan da kai?
Na'am.
Wallahi iri na Mr. Fuad, wallahi ba za mu kirgu ba. Ai duk wanda yake neman
gaskiya, gaskiya ne.
Yau kowannen mu duka kowane ɓangare, wallahi wallahi Mr. Fuad akwai kurakurai. Duk malamin da ya zo zai yi program a Ibla ko a ina ne Mr. Fuad, in yana ƙoƙarin ya tabbatar maka da cewa su a ɓangaren su kaftin daga sama har ƙasa babu wani kuskure, wallahi ƙarya yake, kowa ne shi Mr. Fuad.
Bai yiwa haka nan ne. Bai yiwa ce 100% ne.
wallahi
Alhaji Sani ma ya yarda da wannan.
To da Allah ya sa ka kai gurin da aka ce ka zama kamar gawa a gaban mai wanki a gaban shehunka, da ba za ka iya wannan magana ba. Da ka kai wancan gurin, wallahi ba za ka iya wannan magana da kai ba.
Ya a'a Alhaji, ya kai ya ke zama gawan ne, amma dai wurin da ya kai shi da ya ke zama gawan.
To ai ko sun cire shi, in dai ko ba zai zama gawa ba sun cire shi. Wallahi in dai ba zai zama gawar ba sun cire shi.
Kai, Allah sa mu dace. Wai shi ba ruwan shi, shi da Allah ya hada shi da manzo Allah kawai ne. A cire shi nan duniya yi mene, shi da Allah hada shi da Rasulullah.
To wallahi shi isa na gaya maka bai yi nisa ba, yana firamare ne. Allah ya ƙara buɗe kirjinsa ya ƙara.
Na Malam Ibrahim. Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am.
Ga wani tambaya ina son zan yi ma Malam Sani.
Yana jin ka.
Malam Muhammad Sani.
Ina jin ka, ina jin ka.
Shin ka yadda, shin ya halasta, ko in ce shin ya halasta misali idan mutum ya mutu in aka wanke gawa a sha ruwan gawa?
Wani tofi ne wannan ka shigo da mu?
Tambaye yi maka, Alhaji Sani.
Bayani.
Eh.
Wuta!
A to ni ai ba malami ba ne, ban kai wannan gurin ba, ba zan gane ba.
Alhaji Sani.
Eh.
Kenan saboda ni abu da nake son aje wannan. Kana jina?
Yawa. Eh, ina jin ka.
Kana jina? Ni abin da nake son duka al'ummar musulmi, ni abin da nake son gabaki ɗaya al'ummar musulmai duka duka mu fahimta, duk wannan rudanin da sabanin da yake gaba ɗaya Tsakaninmu gabaki ɗaya, gabaki ɗaya, wallahi babu abin da yake damu wallahi sai kungiyanci wallahi. Wallahi abin da yake damu mu kungiyanci ne, Mr. Fuad. Ni dan ɗariƙar Tijjaniya ne, kai ɗan Izala ne, kai ɗan Shi'a ne, in za a mutu za a yi kawai kana nan baka yadda da kuskuren mazhabar ku ba. Allah, wannan abin sai
Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Za mu ɗauki kira guda biyar kuma domin ina ga kawala Malam Ibrahim ya gaji do ya kyautata lokaci. She mu ci gaba, amma dai yana nan daram ne, mu tafi. Salamu alaikum.
Wallahi Mr. Fuad, lafiya kalau nake a zaune, ruwan sama ma aka ɗauke mana yanzun nan.
Allahu akbar. Ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam Mustapha, barka da warhaka, Garba Audu daga Lagos, Nigeria.
To Malam Garba, fata alkhairi.
Amma ni dan Maiduguri ne, nema ne muka zo a Lagos.
To Allah sa albarka.
amma ni asali na dan Maiduguri.
Bismillah malam.
Amin summa amin. Mustapha, ina gaida wato bakunka, barka da warhaka.
Yana amsawa Malam Ibrahim, yana godiya.
Malam Ibrahim, ya ƙoƙari?
Almajiri, alhamdulillah.
To almajiri, kowa ma almajiri ne insha Allah. Kowa ma almajiri ne. Akwai tambayan da wani ya yi, ko in ce Mustapha ne ya fara tambayan, duk da mafi yawan tambayan nan kusan misali duk wanda ya zo, misali musamman mu yan Ahlus sunna, za mu so a ce mun yi maimaita wannan tambayan. To amma uzurin da shi Broda Ibrahim yake badawa da amsosin da yake badawa, kusan zan ce yana kaucewa tambayan. So za mu so ya sake jaddada wannan tambayan da shi Mustapha ya masa sosai. Me yasa ne shi kuskuren da yake cikin Jawahirin Ma'anin, malamai ku misali ba za su fito su karanta shi su fahimtar da ɗalibanku su ce wannan mala ya kuskure a nan, so kada ya yi amfani da shi, mu roƙa mai gafara, Allah ya yafe mishi? To ɗazu wani ya zo ya yi mai wannan tambayan, sai ya zo ya ce to shi ma yana da tambaya. To ban san ko ni ma tambayan ne zai man ba. Shi ne tambayan.
Malam Ibrahim.
To magana da nake da ita a nan wajen, shin ka yarda cewa kai ma a cikin littattafan malaman ku akwai kurakurai?
Mun yarda da wannan.
To me yasa malaman ku, wani malami daga cikin malaman ku kaf, tun daga kan Sheikh Balalau zuwa kan Sheikh Kabiru Gombe zuwa kan Sheikh Professor Umar Sani Rijiyar Lemu zuwa kan Sheikh gabaki ɗayansu dai, ba a samu wani wanda ya ɗauko littafin ko littafin Majmu'ul Fatawa, mu tsaya ma a nan kawai. Me dalilin da ya sa ba a samu wani malami ya ɗauko ya zo yana nuna wannan kurakuran domin ya fahimtar da ku mabiyan wannan mazhabin cewa wuri kaza da wuri kaza Ibn Taymiyyah ya yi kuskure, saboda haka yana roƙa masa Allah ya gafarta mishi, domin a kiyaye kar wasu su ma su faɗi kan wannan kuskuren?
Shi ne tambayan ka?
Eh.
Alhamdulillah, wayannan kusakurai idan malamanmu sun karanta wani abu wadda magabata suka yi kuskure kuma ya tabbata kuskure ne, mafin yawa ko in ce kusan gaba ɗaya malamanmu suna fahimtar da mu kuma su ce wannan mala ya kuskure a nan, so ba shi ba ne daidai, ga wurin daidai. Kuma Mustapha zai ya zama shaida, ko Dr. Idris, Allah ya jikan shi, ya sha ya yi magana wadda Sheikh Albani ya yi magana ko kuma Sheikh Malam Abdulwahab ya yi magana, ya ce to nan kuskuren mala ne, so ba mu tare da wannan kuskuren nashi. Dole ne kuma Mustapha ina ganin ya sha ya ji Malam Dr. Idris ya zo ya yi karatu ko kuma a mai tambaya akan wani fatawa na wadda magabata suka bayar, ya ce wannan fatawan ba daidai ba ne, ga daidai ga daidai, ko kuma Wannan fatawan ya saba wa ahlus sunna ko kuma ya saba wa abin da ya inganta ko na littattafai ko kuma na a wato ainihin hadisai.
Dr.
Na sha ji wannan. Wato kai matsalan da ka samu ko kuwa a ban san dai ko kuskure ba, zan so in baka shawaran kana bibiyan malaman ahlus sunna wajen ganin kila zaka zo ka ci karo da irin wayannan maganganu din.
Wadda domin Malam Ibrahim ya ce dai gaskiya bai bibiyan karatutukan malaman ahlus sunna, ya faɗi. Ban sani ba ko da yana bibiya ne yanzu ne daina. Na Malam Ibrahim.
Ni ma ina da tambaya da zan yi miki.
Bismillah.
Kafin ya bani shawara
Bari bari landing.
Kafin na?
Bari land. Bari landing sai kai magana.
Ne.
So idan na ina da wato yakinin cewa inda kana bibiyan malaman Ahlus Sunna, wannan tambayan ba lalle ba ne kai shi, saboda zaka tabbatar da cewa kai kanka zaka tabbatar cewa suna faɗa kuskuren malamanmu kuma su ce nan ba daidai ba, ga daidai. So da zan so a ce kana bibiyan su ko so ɗaya ɗaya a lokaci in ka samu lokaci. Wannan shine maganar da zan faɗa akan wannan lokaci, a wannan gaba. Bismillah.
Ga tambaya ni ma ina son yi maka. Shin tambayan da nake kamun ka bani shawara in dinga bibiyan malamanku, tambayan da nake son yi maka, shin kai kana bibiyan malaman mu da ɓangaren sufaye? In kuma kana bibiya, waye kake bibiya daga ciki?
Duk wani malamin da na ci karo da shi, musamman a social media, ina iya in bashi kamar minti 5 zuwa minti 10 in saurari abin da zai faɗa, sai in wuce. In ya gamsar da ni in ɗauka, in na daidai ne in ɗauka. Na sha ina bibiyan Makari sometime, ina bibiyan Junaidu sometime, ina bibiyan malamin me yake da suna ɗan garinmu ɗin.
Alhamdulillah. Na ji daɗi da Allah ya sa ka ce kana bibiyan Prof Malam Ibrahim Makari. To ina son ka sani, duniya ta sani, duk wani wanda yake bibiyan Professor Ibrahim Makari, to insha Allahu da karatuttukansa zai dinga jin yana yin bayani duk inda kuskure yake. In aka zo wata gaba, zaka ji yana cewa wuri kaza kuskure ne, wuri kaza kuskure ne.
Bari ka ji in baka wani labari don ma ka san ina bibiyan shi. Akwai wani maganan da ya yi wajen akwai wani bayanin da ya yi akan abin da musamman malaman su ba sa so su faɗa akan a wato ainihin ko maganan maulidi ne ko kuma wani magana, ya ɗan ja hankalin mutane akan wannan abu. Ya ce da yawa wasu abubuwa ana like malaman su ba sa so su ji wannan magana, amma ya ce a yi haƙuri a karɓi wannan a karatu a haka ya zo, kuma a yi haƙuri a karɓe shi. So ina gan ko cakuduwa da ake yi ko kuma dai makamanci haka, ya dai kwanta man, amma na dan saurare shi lokacin da yake wannan bayani, kuma ina da yakini kila ma ya live na saurare shi a lokacin. So ina so in tabbatar maka cewa ina dan bibiyan su, musamman shi Makari.
To shi ne ya magana na da zan yi maka kenan. Ka ba shawara ne baka bibiyan malaman mu.
Mun gode.
Back to tambayan mu to. Na me yasa ne malamin ba sa wato ainihin su karanta kuskuren da yake ciki su yi bayani shi, ko me yasa?
Na karan ai ga bayani na yi maka, na baka ansa, na ce in dai kana bibiyan gashi ko Allah ya sa ka ce kana bibiyan Professor Ibrahim.
Baka bani amsa ba, baka ba mu amsa ba. Me yasa na ce ai baka bani amsa ba. Ka ce bari kai man tambaya kafin ka ba mu amsa, abin da ka ce kenan.
To ai baka fahimci ansar da na baka ba kenan.
Sheikh Fuad.
Na'am.
Wannan ya bani amsa tambaya na?
Eh, to kaga abin da ya faɗi dai, wai shi ma ya mika maka tambaya ne, wai me yasa ɓangaren ahli sunna kuma ba yin haka nan. Kaga abin da na fahimci kenan.
To kaga ba tambaya ba ne wannan, ya dai bani, ya dai question ɗina ne. Ya kamata man ce ya bani amsa kafin ya question ɗina, amma Ya yi question ɗina.
Na Malam Ibrahim.
Mr. Fuad, kana tare da ni?
Ina jin ka.
Abin da wannan bawan Allah na fahimce shi yake ƙoƙarin ya fahimtar da al'ummar duniya shine me yasa malamanmu na ɓangaren sufaye ba sa ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani ko diwani, littafin da littafin da shi Ibrahim ya rubuta ko?
Ne su nuna kuskure kurakuran da ke cikin.
Suna fahimtar wa da duniya da al'umma a kurakuran da yake ciki. Haka ne?
Haka ne.
To ni ina shine ni ma ne mishi tambaya a cikin malaman su kaftin daga sama har ƙasa. Ban san wani malami da ya ɗauko littafin daga cikin malamansu wanda suka rubuta yake karanta wa duniya kurakuran malamansu ba. Ban san shi ba. Ina son gaya mun ga malam wane ya ɗauko littafi kaza, kuma in ya ce zai kafa mun hujja da malam Professor Sani Rijiyar Lemu ko?
Eh, da kuma Dr. Tauhidi.
Yawwa, in yana wannan maganan ne, kana jina ko malam ko Mr.
Na ji.
To ya gaya mun cewa akwai wani program da ya wanda kawai kurakuran wanda littafin yake karantarwa, kamar yadda yake ƙoƙarin ya ce mu ma a samu wani malami ya zo ya dinga karantar da kurakuran cikin littafin.
Ta wani
Wannan abin a bayyane yake, kuma abin da mutane suke buƙata, kana ji ko Mr. Fuad?
Na'am.
Mutum ne kawai yana kan kuskure, shi ma yana bai ganin naka kuskuren, yana son ya zo kawai shi sai ya tabbatar da naka kuskuren, kuma wannan ba adalci ba ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sunan ka, daga na kake kira?
Barka dai, ina kira daga nan babban birnin jihar Kano.
To malam dan ya sunanka?
Sunana Abu Imtinan.
To bismillah.
Abin da nake so in faɗa masa shine kilan kamar bai ma fahimci inda aka dosa a cikin zancen da ake yi ba.
Shi malamin da ke magana ga Malam Ibrahim, malamin Batijani na kace bai fahimci abin da ake ciki ba.
Bai fahimci abin da ake ciki ba.
To bismillah, dalilai.
Ai yanzu Ya ce cewa sun gamsu da maganganun shi Professor Ibrahim Makari, ba sun yadda da shi cikakke ba.
Mai malami ne sosai.
To tun da sun yadda da shi a haka, kuma sun yadda littafin Jawahirul Ma'ani littafi ne da sun gamsu da shi, sun yadda da shi. Shi a matsayinsa na babba ya ɗauki littafin mana ya karantar, in inda akwai kurakurai ɗin sai ya nuna cewa nan akwai kuskure. Mu ba wai kawai a tattaro kuskuren a ware ba. A'a, ya saka littafin ya karantar a fahimtar tasu. Ya bayyana ma jama'a, in ya zo inda akwai kuskuren sai ya ce nan akwai kuskure, amma shi ya yi kuskure a nan. Mu ga inda zai tsallaka, mu ga shafi nawa zai karanta babu kurakurai ɗin.
Ka ji ko Malam Ibrahim? Kibla.
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am, Malam Ibrahim.
Shin wannan bawan Allah tambayan shi ma da zan ƙara mishi same tambaya ne. Shin ya yarda cewa littattafan
Iza tambaya kan tambaya kenan o, shi ya maka tambaya yanzu zaka
A to, yayi amsa mana. Ya ba da amsa ne. Me ya Ibrahim Makari
To zan ba da
Eh, ya ba shi amsa.
Littafin ya karanta.
Mr. Fuad.
Na'am, domin abin tambayan shi yana da muhimmanci, domin shi Shaika Professor Makari an yarda kamar malami ne. Shi yasa me hana amsa, muna ji.
Mr. Fuad, kana ji na?
Muna ji.
Zan an samu shi tambayan shi, ni ma ina da tambaya da zan yi mishi.
Haka kai mishi.
To, an san tambayan shi a nan ne. A karatuttuka na Prof Malam Ibrahim Makari. Kaga mu Mr. Fuad, mu yan ɗariƙar Tijjaniya mu muna zuwa wajen Maulidi. Haka yi ko Mr. Fuad?
Haka ne, na sani.
Kuma a wuraren munasabobin mu na Maulidi ne. Ka fahimta, sha'anin mu na harkar ɗariƙar Tijjaniya. Ana karanta littattafan mu na yan ɗariƙar Tijjaniya, ana karantawa. Ka fahimta ko?
Wurin Maulidi.
Kuma ina son yi wannan mutum, ina son wannan malam, wannan bawan Allah da yake ƙoƙarin yi min wannan tambayar, ina son ya fahimci ni ina magana akan ni karan kaina, Mr. Fuad. Ka fahimta ko? Domin ni a maganan da nake ina magana ne akan ni in personal, ina wakiltan ɗariƙar Tijjaniya ba ne. Ka fahimta ko?
Na'am.
Kana ji na? Ya tsaya tukunna in yi magana.
Eh, muna ji. Eh, bari Malam Ibrahim ya karkare.
Kana ji na?
Na'am.
Wallahi Mr. Fuad, ina son duniya ta sani. Wallahi duk inda yake kuskure a cikin ɗariƙar Tijjaniya, Mr. Fuad, wallahi wallahi ba ni tare da shi.
Allah akbar.
Duk inda gaskiya ta cikin ɗariƙar Tijjaniya ina tare da ita. Wannan shi ne aƙida.
Musulunci kenan. Musulunci kenan.
Yawwa. Inda malamanmu suka zo da abin da ya dace da abin da Allah subhanahu wataala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi, ina tare da su. Inda suka zo da abin da ya saba da shi, sun yi kuskure, ba ni tare da su, ina roƙa musu gafara, Allah ubangiji Allah ya gafarta musu.
Baka tare da shi. Musulunci kenan. Dan wa kaji ko me kira?
Na'am.
Kaji ko?
Ai to shi yanzu kenan shi ma ba ma ɗan ɗarikan Tijjaniya ba ne.
Kaga matsalan kenan dan Tijaniya ne, amma ina mini kaman ba ku saba jin irin shi ba. Kuna ji wasu da suke wani maganan da ke da ban tsoro ban tsoro. To kaga, na'am.
Akwai maganan da yayi a nan, ina son ya gane wani abu. Yana cewa littattafan naku wai sai a wurin maulidi suke karantarwa. Wai littattafan na musulunci ne ko na 'yan maulidi ne? In na musulunci ne, me yasa ba za a karanta ma duniya ba? Sai an ɓoye a wani wuri an ce an san akwai waɗanda ba za su zo ba kenan sai a karantar. Ba na ma duka gama garin musulmai ba ne ba su ake kira a kai. Na me sai an bari a je wajen maulidi a karantar da su?
Tambaya mai Na Malam Ibrahim, tambayan shi yana da nauyi sosai.
Mr. Fuad.
Domin kullum rayuwa ana bukatan karuwa, me yasa ake jira shi lokacin maulidi? Na'am.
Na ba shi an san wancan tambayan, ina son yanzu ya ƙara yi mun wata tambaya, bai kamata ba sai na mishi tambaya ya ansa mun.
Eh, mishi tambaya.
Wannan shine adalci, kuma haka muka yi alƙawari da mu.
Yi mishi tambaya.
Tambayan da nake son in yi mishi a nan shine, shin ya yarda da cewa a littattafan malamansu akwai kuskure?
Dan waƙa haida.
Wai shi ne iya tambayar tashi? Ya gama tambayar shi zan bashi amsa.
Duka kenan ko akwai? Ko duka kenan?
Kawai.
Shi ne iya tambayar?
Eh, wai shi ne.
Kenan ka bani ansa.
Inda yana sauran malumanmu ya san babu wani littafi cikin littattafan malumanmu da ba a karantar da shi, kuma babu malamin da zai zo kan wani abin da ya saba makarantarwar Qur'ani ko sunna, duk girman malaminmu, ya rubuta shi a ce wannan kuskure ne, kuma ya wuce kan shi ba tare da ya ankarar ya faɗakar cewa wannan gaban abin da malam ya tafi akai ba shine daidai ba saboda dalilin kaza da kaza da kaza. Haka malumanmu suke tun na farko har na yanzu. Su kuma a gaya mana inda suke wannan tsarin a cikin karatunsu, ba su da shi. Ba ka ji ba sun ce maka sai wani maulidi sai karanta littafin.
Wani ya buge shi, wanda buge shi, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam. Ibrahim Ali ne daga Maiduguri, Borno State.
To dan wai sauri kara buge ka fa, nan ba ya so mazafi sosai.
Ok, to har yanzu ne din ma a tambayar ne da zan kare wa malam.
Almajiri ne wannan.
Tambayar na shine kaman na?
Wa almajiri.
Almajiri.
Tambayar ne da har yanzu. Ok, almajiri ne, wato mu din mu almajiran ne ai. Amma dai malam ne mu wajen yanzu tunda gashi a program. To tambayar na da ni ma har yanzu a matsayin ɗalibi din. Yanzu kaman su littattafan su da suke faɗa ai akwai kusakurai, malam ya ce ya yadda akwai kusakurai, mu mana mu mun yadda mun ɗauka mu ahli suna kenan akwai kusakuran gaba ɗaya ciki. Amma in muka duba masallatan mu a program da ake sa aka samu su Majmu'ul Fatawa da sauran littattafai dai na Ibn Taymiyyah da na sauran manyan malamai din zaka samu duk ana sawa kuma ana karantarwa. Sannan a wannan karantarwar da ake yi din a shine ake samun kusakuran, hai a faɗa ce to waje kaza malam ya saba da hadisi kaza, to hujjan shi bai yi ƙarfi ba, sai a bar mai kayan shi. Amma sai ka duba suna sun gaba ɗaya ba ka samu ma wani program na musamman za ta gashi wannan Jawahirul Ma'ani malamin ɗariƙa sufi ya sa shi yana karantar da shi ba. Sannan kuma har yanzu sai ka ji idan su malaman mu sun sa wannan littafin suna karantarwa su ce ai dole sufi ne zai iya karantar da wannan littafin. To amma kuma sai ka ji daga cikin wannan kusakuran sai ka ji wasu wani malamin su a gefe kuma ya fassara irin yadda malamin suka fassara. To tambayan da nake da ni a yanzu har yanzu, me yasa su ba sa sa littafin nasu zam a yi program kamar yadda malamin suke sa? Aka samu an sauke littattafai da yawa, amma ba ka taɓa ji an ce ga wani malami ɗaya, misali Farfesa Makari ko kuma shi malamin mu na Maiduguri na nan da sauransu da manyan sufaye, ba ka taɓa ji an ce gashi sun sauke littafin Jawahirul Ma'ani ba, duk da muhimmancin da yake da shi a cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Mutanen ga Jawahirul Ma'ani nan kaman an buge shi. A Malam Ibrahim, yanzu haka da muke magana on Cable FM, ka san wani malami cikin Tijjaniyan da ya sa Jawahirul Ma'ani gaban shi yake karatarwa?
Mr. Fuad.
Kuda ɗaya ne.
Mr. Fuad.
Na'am.
Duk wannan tambayan da suke yi duka waɗannan salafawan 'yan izalan gabaki ɗayansu, ina son ka fahimci wani abu guda ɗaya, Mr. Fuad. Kaf ɗinsu, Mr. Fuad, ba su da wani abu da yake damun su a rayuwarsu na duniya kaf irin 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Duk duniya 'yan izala babu abin da suka tsana a rayuwarsu irin 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Yanda suka tsani 'yan ɗariƙar Tijjaniya, wallahi Mr. Fuad, ko kafirai, wallahi wallahi 'yan izala wallahi ba su tsane su irin yanda suka tsani 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba. Wallahi dan kafiri da ka sani, wallahi Mr. Fuad, Kwanan nan akwai wani bidiyo na wani matashin basalafi, ina tunanin ko daga yankin Bauchi nan ne ko ina ne, ni dai specifically ba zan iya gane ko daga ina ba ne. Abin da ya fito yake magana cewa da ya taɓa bin ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah, amma ya yi kuskure a baya. Wallahi yanzu ko zuwa ya bi sallah aka ce mai wannan ɗan ɗariƙa ne ya ja wannan sallah, wallahi sai ya sake sallah. Kuma duka fa abin da nake son mu fahimta a nan, Mr. Fuad, ɗan ɗariƙa Tijjaniya idan ya zo zai yi sallah, in ya tada kabbara, Mr. Fuad, in ya karanta Fatiha zai jawo sura. Ba fa salatul Fatiha. In ya zo ya zauna ya zaman tahiya, ya zauna zai karanta tahiya.
Akwai wanda suka ce suna karanta salatul fatiha fa.
To ni ba ni tare da su saboda wannan ba faɗin Allah ba ne.
Na.
Ka fahimta ko, Mr. Fuad?
Na gane.
Haka ban ga da zai sa ka gane na Mr. Fuad. Wallahi tallahi ina bin dan izala sallah. Saboda abin da na yi da wallahi dan izala musulmi ne. Kuma na yarda da musulmi ne. Sai dai in yana da wasu kurakurai a wani waje, ni ma ina da su. Duka mu Ubangiji Allah ya gafarta mana.
Amin, amma mu zo kan tambaya nan. Na ce on Cable FM, Malam Ibrahim, matsayinka malamin Tijaniya, ina son ka kira min suna wani malami Tijaniya ɗaya wanda ka san shi yanzu ga ya sa Jawahirul Ma'ani gaban shi na karatarwa. Ɗaya.
Wato akwai wani abu guda ɗaya da nake son ka fahimta, Mr. Fuad. Kana ji na, Mr. Fuad?
Ina jin ka. Wuta! Malam Ibrahim.
Sha ruwa, sha ruwa,
Ina jira amsa, ina jira amsa. Na'am.
Kana ji na, Mr. Fuad?
Ina ji.
Wato mu malamanmu na ɗariƙan Tijaniya, Mr. Fuad, idan ka lura inda gabaki ɗaya malamanmu suka sa alƙibla. Ka fahimta ko? Sai wajen karantarwa da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka fahimta ko?
Shi ba su amfani da Jawahirul Ma'anin nan.
Mr. Fuad, ina son ban kai ƙarshe ba. Ina son ka fahimci. Kana ji na, Mr. Fuad?
Ina ji ma.
Amma tunda wannan magana ta zo, ka fahimta? Dan su abin da suka ɗau, Mr. Fuad, sai an ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani an zo kaman Kibla FM ko an je shafin dai an karanta shi, shine nan aka karanta Jawahirul Ma'ani. To ina so ka in yi amfani da wannan dama, Mr. Fuad, tunda Allah ya sa ka san manyan malamanmu, domin ni ba zan iya ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani in zo in ce zan karanta ba. Ka fahimta, Mr. Fuad?
Na fahimta.
Saboda mene? Saboda mustawana na ilimi bai kai in yi wannan ba. Ka fahimci abin da nake nufi? Amma akwai malamanmu na sama da mu waɗanda mafi akasarinsu da yawa.
Kenan Kenan Jawahirul Ma'ani yana da nauyi.
akwai irin su. Ya haƙuri, Mr. Fuad, kana ji na?
Ina ji.
Kana iya ɗauko daga cikin malamanmu ko Malam Imam Ahmad nan Bauchi yana zuwa program Ibla FM, ina son ka yi magana da shi ko ta ƙasa. Idan ya samu lokaci domin ya zo
ya ji ciwo fa.
Ya ji ciwo a ina?
Baka sauraron shirin Kibla FM jiya bane, wutan da aka yi ka ce jin kawo shi yanzu ga izo shi cikin wannan littafin kuma kai a ba ai ka wata ba shi. Eh,
ba komai, Mr. Fuad, ya sha ruwa, ya sha ruwa ai.
Ya Allah. Na muna ji, Malam Ibrahim.
Mr. Fuad, so kana iya yi magana da shi ko ta ƙasa, na san insha Allahu Rabbi zai bada lokaci domin a zo a kashe musu wannan kishin ruwan da yake damun su. Za a zo za a sa shi. Insha Allah, kuma na san.
Amma Malam Ibrahim, zan dawo kan tambaya na kuma matsayinka malamin Tijaniya, Malam Ibrahim, malamin Tijaniya kake, ka san wani malami Batijani ɗaya ƙwaya ɗaya wanda ya sa littafin Jawahirul Ma'ani gaban shi yake karantar wanzu haka? Ɗaya, ba ni sunan shi.
Mr. Fuad.
Wuta, ina ji.
Mr. Fuad, kana ji na? Mafi akasarin malamanmu a cikin kashi 100, Mr. Fuad, Wallahi waɗanda duniya ta sani, waɗanda suke magana akan social media, a kashi 100 wallahi Mr. Fuad ba su wuce kashi 10 ba. Kashi 90 ɗinsu wallahi duk malaman zaure ne, ba ma duniya ma bata san su ba, ba a san da su ba.
Yasa ba ka san ko da zaka bani ba kenan malam, ina son ka duba da kyau fa.
Ya haƙuri, akwai inda nake son zan kai ka. Kana ji na? Wa'annan malamanmu da suke fitowa social media, misali waɗanda duniya ta sani a social media. Kafin ba zan ce maka ga wani malami ta littafin nan ba. Kana ji na?
Ba ɗaya.
Ya a'a, wannan fa da ka ji na faɗa ni ne nan na faɗa in personal.
Eh, na gane, na fahimci ka.
Kuma ban ce babu ba.
Amma kai baka san ɗaya ba.
Yawwa, kana ji na? So amma malaman mu na zaure waɗanda duniya ma bata san da su ba.
Suna yi.
Na gaya maka ni mutumin Zaria ne. Akwai malamin mu Sheikh Muhammad, a anguwansa ɗaya ma da Malam Albani marigayi.
Allah ya kanshi.
Akwai malamin mu Sheikh Malam Nura. Sheikh Malam Nura Mangwarori Zaria. Mr. Fuad ya sa littafin Jawahirul Ma'ani, diwani da sauran littattafan ɗariƙa, ya karantar da ɗaliban san adadi ba. Na gaya maka a cikin malamanmu, don ka san mu malaman yan ɗariƙar Tijjaniya malaman zaure ne, in ban da ma zuwan social media ɗin nan. Ka fahimta Mr. Wallahi ina son duniya ta sani, wallahi a cikin malaman mu kashi 100 wallahi bai wuce kashi 10 duniya ta san su ba. Su ne yan wahabiya gabaki ɗaya sun bi ko'ina duniya ta san su. A yanzu Mr. Fuad, wallahi akwai malaman mu waɗanda wallahi ina gaya maka, wallahi tallahi manyan malamai ne, amma wallahi duniya ma bata san da su ba. Suna zaure kuma manyan malamai har da su ɗin salafawan suna zuwa wajen karatu.
Allah akbar. Na gane. Salamu alaikum. Na gane, na gane sosai.
Daga nan Kano, Najeriya.
Malam Muhammad, barka ga Malam Ibrahim.
Ina ma bakonka barka da zuwa wannan shiri, amma magana biyu nake so in yi. Kaman gaskiya yana kaucewa asalin maganar topic din. Shine magana da muke shine ba wanda yake a zuwa ɗauko littafin ɗariƙa dan a karantar da kurakuran. A'a, a ɗauko littafin a sa guda gudansa, idan an zo wajen da kuskure ne a ce kuskure ne. Bari baka misali guda biyu. Akwai Sheikh Mansur Kaduna ya ɗauko Jawahir Ma'ani, ya ce Shehu Tijjani ya ce karanta Salatul Fati kafa ɗaya yana da sauƙi Kur'ani so 6,000 ko so 600,000. Dahiru Bauchi ya ce ƙarya ne, amma kuma gashi a rubuce. Kaga ba su ma yadda kuskure ba ne ma tukunin bare ma zo a ce za a tattauna. Na farko kenan. Na biyu, zan sake bashi misali a littafa guda biyu. Akwai a cikin Addurratul Kharida, shari na Al-Yaqutatul Farida, shafi na 66, Shehu Tijjani ya ce duk muridinsa da ya shiga cikin matsala matsatsi ya kira shi da ya yaye masa. Kaga wannan shirka ne.
Ba sai wurin nan shaika wato Ibrahim, ka taba jin wannan?
Mr. Fuad.
Na'am.
Tun farko ya kamata a ce da wanda za su kira waya da tun su kira ya kamata a ce sun fahimci wane ne Ibrahim.
Hujja na kawo littafi. Ya taɓa ji bai taɓa ji ba kawai. A kar ya kauce.
Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad.
Ina ji.
Duk abin da Maulana Sheikh Ahmad Tijjani da Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhuma suka rubuta a littattafansu suka kawo wanda ya ci karo da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba ni tare da su, ina roƙa musu Allah, Allah ya gafarta musu.
To yake ba dariƙan aito. Ba amfani bin dariƙan saboda mu'jiza abin da suka kawo kuskure ne.
To kai yanzu ina zuwa in aka
Kibla FM.
Kai yanzu idan aka karanta maka kurakuran da yake cikin littattafanku, kai zaka bar izala ne?
Kabul littattafan malaman sunna ba wanda ya kawo irin wannan kafircin, babu wallahi. Kab malaman sunna babu wallahi. Wallahi babu. Kab malaman suna wanda ya kawo irin wannan kafircin da na ga ma yanzu babu shi wallahi babu. In ga akwai kawo min littafi ɗaya. Ni na baka hujja littafin ku a cikin Addurratul Kharida, shirin Al-Yaqutatul Farida, shafi na 66. Shehu Tijjani ya ce idan muridi ya shiga matsala da matsatsin rayuwa ya kira shi ya yi masa, wannan hakkin Allah ne, shirka ce. Kawo mun guda ɗaya ma suna da rubuta irin wannan
Mana Ibrahim, kamar yadda ya karanta wannan abin cikin littafin Sheikh Ibrahim Nyasin ji shi wai littafin, kai kuma zaka ka karanta wani abu cikin littafin Shehu Tijani, zaka ka karanta wani abu cikin littafin wato Izala kuma ka ce kamar kaga wani abu haka nan.
Ya kawo irin wannan
Mr. Fuad.
Na Malam Ibrahim.
Wannan maganar da ya faɗa. Kana jina?
Na'am.
Yau Shehu Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yayi kuskure nan, ba ni tare da shi.
Kaga wannan molan ka ne, kaga ba zai kawo na sunna ba to.
A kaga ya faɗi gaske, kaga ni wai yayi kuskure wurin nan ba shi tare da shi. Kaga adalci yayi ma maganan abin da ka faɗi kuskure ne.
Malam Misali na biyu da zan bakar lokaci wani ya buge ni. Akwai Harisu Jos, ya sa Jawahirul Ma'ani na karantawa, duk inda ya zo akwai kafirci, tsallakewa yake bai karantawa, tsallake gurin yake yi, muna bibiyan sa ai.
Kaga Kesa yanzu dan wanda ka kira daga Kano, ka yadda kaman Tijanawan akwai irin su Malam Ibrahim wanda in abu kuskure ne suna cewa kuskure ne
sai ya tsallake ya tsalle. ba. To ai kaida ya bar ɗariƙa to ai. Dan a kaidar ɗariƙa duk mutumin da ya karanta shehun su ɗaya ya bar ɗariƙa, ya fita a hadara.
Yana Ya fita hadara kace fa.
ba ɗan ɗariƙa ba ne shi. Ya fita a hadara, an cire shi wallahi. Ko bai cire kansa an cire shi.
Malam Ibrahim, wai ka sauko daga hadara fa, wai ka fita.
Ya fita.
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am, muna ji Malam Ibrahim.
Wallahi tallahi mutanen nan gabaki ɗaya, kana ji na?
Ina ji.
Gabaki ɗaya wallahi ina tunanin ba su fahimci wasu daga cikin 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba.
Misali na uku da yasa shi ya fita hadara.
Na'am, muna ji.
Ina zuwa. Zai ka san littafi nake kawo shi kuma wulan kai ke kawa. Misali uku zan baka a cikin Firiya da Tafsir juz'i na 2 shafi na 37. Shehu Ibrahim Inyas ya ce musulunci daban ɗariƙa daban. Haka ya faɗa. Ya ce fita a musulunci karaya ne da ake ɗaure ta, amma fita a ɗariƙan Tijjaniya karaya ne ba za ta ɗauru ba.
Ya salam.
Haka ya faɗa a cikin Firiya da Tafsir juzu'i na 2 shafi na 37. Hujja nake kawo masa da littafi, shi kuma wannan kai ke faɗa. Na ce masa ya fita a hadara, duk wanda ya karanta shehu sa ɗaya ya fita a hadara.
A samu haƙuri. Ya fita ta kasa hadaran nan ne ko dai cikin duka an fi da shi?
Ai ko bai fita an fitar da shi. Ƙa'idar ɗariƙa ne wannan, ƙa'idar ɗariƙa ce, ƙa'ida ce a ɗariƙa. Duk wanda ya karanta shehun sa ya fita a ɗariƙa.
Malam Ibrahim, ni da gaskiya inda yake ta ka fita hadaran nan gaskiya abin yana shige min duhu, domin ka fita hadaran su kaga kuma cikin Tijaniya kuma in ba ka cikin hadaran kuma na zaka shige.
Kawai ya so da kansa ya bi sunnan manzo Allah ya huta wa rayuwarsa, bai bace shi dan ɗariƙa ne, kawai bi sunnan manzo Allah inda ya ce ya da wani abun kura.
To yanzu bari ya magana, bari Malam Ibrahim ya magana. Malam Ibrahim ba shi wuta.
Mr. Fuad.
Na'am Malam Ibrahim.
Ni fa na riga na yi maganganun da ya kamata a ce duk wani wanda zai kira da wanda ya kira da wanda ya kira a yanzu ya fahimce ni. Fuad.
Na'am, Allahu akbar.
Kana
Ina jin ka dan wa Malam Ibrahim, ina jin ka.
Ai da akan ɗariƙar Tijjaniya nake kuma akan ta zan mutu. Ka fahimta?
Wallahi shirye ka. Wallahi shirye shi.
Ina fatan Allah ya ɗauki rayuwata a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Kana jina Mr. Fuad?
Ina ji da kyau, ina jin ka dan wa, ina ji Malam Ibrahim.
Ba ina son ya sani, duniya ta sani. Wallahi duk abin da ya zo a ɗariƙa wanda ba ya saba ma Allah da manzansa, wallahi ba ni tare da shi.
Allahu akbar. Musulunci kenan. Haka ake so musulunci.
Yawwa, wannan shine.
Ga kiran nan. Za mu ɗauki kira guda biyar. Salamu alaikum.
Na wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya sunanka, daga ina kake kira ɗanwa?
Sunana Na'ibi Sulaiman Musa daga Kaduna, Najeriya.
Kai Na'ibi ne ko dai suna ne kawai?
Suna ne, ni limami ne wani masallaci.
Kai ka a'a, jiya Malam Ibrahim shi ya ce shi na'ibi ne, duk kuma shi limamu ne, zai juye mulki kenan. Limamu masallaci. To muna jin ka, bismillah bismillah. Na'am. Yi magana. Na'ibi.
Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi alƙibla.
Amin ya Allah.
Kuma ina yi wa Malam Ibrahim da ke daga nan garinmu daga Zaria.
Na'am.
Ina mai addu'a fatan alkhairi, kuma ina mai addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗa mai kirjinsa ya haskaka mashi ya gane.
Amin amin ya Allah.
Gaskiya yadda ya sa ta gaba, don ga alama wallahi muna kyauta mai zato, kuma duk duniya a adalci.
A ni dai gaskiya ina jin daɗin tattauna da Malam
Duk mutumin da ya ce duk abin da ya saba manzo Allah sallam bai tare da shi.
Ba shi tare da shi.
To babu shakka kamar adalci cewa wannan mutumin akan turba ingantacce.
Gaskiya ne.
Addu'a ta biyu ita ce har abada shedan baya barin mutum ya zauna lafiya. Abin nufi a nan, wato zaka ga ga ce kake kanta, ta taku ɗaya zaka tsallake ka faɗa dausayi na rahama.
Amma shi ɗan yana baƙin ciki da ya bar ka tsallake wannan dausayi ɗin. Ban san fahimci Hausar ba. To ina yi wa Malam Ibrahim addu'a Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar masa da wannan hasken da zai gano duran da ya gane wannan abin ba gaskiya ba ne, Allah subhanahu wataala da mu da shi duka Allah ya ɗora mu akai.
Amin ya Allah. Mun gode maka, Allah saka da alheri. Ga wani kuma nan, sauran kira guda huɗu. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam Mustapha, ina kira sana Ahmed, ina kira daga Abuja.
To Malam Ahmed, fata alheri, bismillah, yi magana dan wan Kibla FM.
Na daɗe ina bibiyan ka, sai dai ban taba samun dama na yi magana ba. Na so na yi magana akan na Ahmad, Sheikh Ahmad As-Sayyid na Bauchi.
Na'am.
A maganar su da Trump, to Allah bai bani iko muka yi magana.
Na'am. Na'am. To ga ka yi magana.
Sai ga Wannan bako kuma, bako ɗin nan na zo sai na samu kun kai minti 30 da magana.
Na'am.
So ban san wani maudu'i ya zo da shi ba, amma na zo na ji yana magana cewa duk wani littafin da aka rubuta da hannu, in dai mutum ne ya rubuta, za a samu kuskure a ciki.
Gaskiya ne.
Kaga wannan ya yi adalci a wurin. Ko?
Gaskiya ne. A wannan gaskiya ne.
Amma abu na biyu shine, to a matsayinsa na malami kuma ɗan Tijjaniya cikakke, idan ya gane cewa kowane takarda akwai kuskure a ciki, Mustapha, idan har duk abin da aka ce maka yau wani ya kira ka, dama kana kai baka sani kuskure ba ne, sai wani ya gaya maka yau ya ce kuskure ne, me ya kamata ka yi?
Sai ka sake kuskure ne.
To kuma a cikin idan ka tambaye su, su yan darika da ina ganin a bayan Kur'ani, ya yi mana adalci ya gaya mana daga Kur'ani wani littafi ne suka fi gaskatawa bayan Alkur'ani, wanne ne?
Bismillah Malam Ibrahim.
Ina son wannan amsan. Bayan Alkur'ani wani yawa, bayan Alkur'ani wanda shi mun sani cewa Allah ne ya sauko da shi, wani aka sauko da shi babu gyara a ciki, wani takarda ne na hadisi ko na wanne wanne suka fi yadda suka fi bashi daraja a cikin Tijjaniya?
Kibla FM.
Ina son
Ai bayani Malam Ibrahim, ba shi amsa.
To ai tambayan da ya yi a can maganan shi, Mr. Fuad, in na fahimce shi yayi wani magana. A farkon maganan shi ya ce yana kan ya san bayan Alkur'ani wani littafi ne wanda muka yadda da shi ko?
Na'am.
Kwarai. Kamar misali ga Ahlus sunna abinda muke kai shine Kur'ani da hadisi. Kala Allah kala Rasulu. To kaga bayan Kur'ani hadisi, kuma hadisin kaga sai wato kamar mu bamu da wani littafi wanda mu muka keɓe shi muka ajiye shi a gefe, shi yasa na tambaye ka, amma ko kuma kuna da shi, na tambaye ka na ce wanne kuka fi daraja shi bayan Alkur'ani, wani littafi na Tijaniya? Saboda dama na ji yawa, sai ina so jiran amsa.
Maganar da ka faɗa cewa bayan Alkur'ani da hadisi ku ba ku da wani littafi da kuka daraja shi, amma mu muna da wani
Kar ka dinga maimaita abin da na faɗa, ka bani amsa in ka ji.
To amsan tambayan ka anan shi
Kibla FM.
Bayan Alkur'ani, bayan Alkur'ani littafin da muka yarda da shi irin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim.
Masha Allah. To bari in tambaye ka, a matsayin ka Tijjaniya, ka yadda da Jawahirul Ma'ani da abin da ya faɗa a ciki ko baka yadda da shi ba?
Na yarda da abin inda jawahir, abin da aka faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani inda ya zo daidai da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka yadda da littafi din, ka yadda da shi yanda ka yadda da Buhari da Muslim din, ka yadda da Jawahirul Ma'ani? Saboda ni ban yadda da wannan din ba, amma a matsayin ka Tijjaniya ka yadda da shi?
Eh, dan uwa, da Allah ka saurara ka fahimce ni, ka banni in yi magana mana.
A'a, Mustapha, in ya yadda da shi ko bai yadda ba, ban amsa kawai sai mu wuce wurin. Akwai mutane suna jira.
Samu haƙuri, zai baka amsa insha Allah. Bismillah Malam Ibrahim.
Mr. Fuad.
Na Malam Ibrahim.
Ya yi tambaya, ya kamata ya bari in bashi ansa ba ya biyo ni ban bashi ansa ba kuma yana tare ni.
Gaskiya ne.
To na na jira ka, ya haƙuri.
Tambaya Ina zuwa in baka amsa.
Yi haƙuri, in ka yadda da shi ina so in maka tambaya ne a ciki.
Kana ji na, Mr. Fuad?
In baka yadda da shi ba sai mu wuce wurin.
Na'am, dan wa zai baka amsa, bari magana.
Bismillah.
Kana ji na?
Muna jin ka, Malam Ibrahim.
Alqur'ani babu littafin da muka yarda da shi kamar Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Wannan shine ansan tambayan shi.
Suka ce?
Muna bin abin da suka ce mana.
Da Allah gaya mana kurakuran da kai taba samu a cikin Buhari ko Muslim, kaman guda biyu ko uku haka.
To gashi kamar haka. Na farko, ni Ibrahim
kuskure.
Kibla FM.
Ni Ibrahim ban yadda da ruwayan da Muslim. To ka banni in yi magana mana.
Dan wa bari ya magana, ya haƙuri.
Ni Ibrahim ban yadda da hadisin da Muslim ya kawo na cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wuta, ban yadda da shi ba. Wannan kuskure.
Rashin baka yadda da shi ba, ina son wanda malamai sun yi ittifakin cewa kuskure ne har an jefar da shi ka gaya mana, ba wai wanda kai baka yarda da shi ba, wannan ra'ayinka ne. Amma ina son ka kawo malamai sun yi ittifaki a kai cewa nan kuskure ne aka yi aka gyara, ka ga mana gyaran da aka yi din. Dama abun nan sai aka ce wai baki ne, sai malamai suka zo suka tsaya suka ce fari ne. To ina son ka kawo min malaman da suka gyara wannan wurin ga kuskure, amma ba ra'ayinka ba.
Ka yi tambaya, bari zan baka ansa yanzu. Kana ji na? Kana ji na, Mr. Fuad?
Yana jinka.
Kana ji na ko, Mr. Fuad?
Muna jin kan Cable FM, yi magana.
Domin shi wannan hadisi na Muslim, kana ji, Mr. Fuad?
Muna ji.
Ya ci karo da ayan Alqur'ani, ayan da Allah yake cewa ma kunna mu'azzib hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba zai azabtar da wasu al'umma face sai ya aiko musu da manzo. Ina son ya gaya min wani annabi aka aiko ma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kasance ba su yi imani da shi ba har suka kafirta.
Yi magana on Cable FM, mai kira. A'a, kaman wani ya buge shi fa. Kaman wani ya buge shi, in ya sake kira. Sauran kira guda uku. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya sunanka, daga nake kira?
Mustapha, da barka don lokaci. Sunana Sadi Abu Jafar daga garin Shagamu, jihar Ogun.
To, masha Allah, welcome to Kibla FM, duniya na sauraron ka. Bismillah, Malam Ibrahim Naji.
Ina muku fatan alkhairi gaba ɗaya.
Mun gode, mun gode.
Ina son dan ja hankali ne gaba ɗayan mu al'umma musulmai gaba ɗaya. Musamman na ji daɗin bayanan Malam Ibrahim sosai, kuma kamar yadda ɗan uwa ya mai addu'o'i, ni ma ina mai wannan fatan addu'o'in Allah ta'ala ya ƙara buɗe kirjinsa wajen gano daidai da fahimtar daidai gaba ɗaya mu ma Allah ta'ala ya mana haka. Abin da nake so in ɗan ja hankali gaba ɗaya akan mu shine, ni a fahimta ta dai duk wannan abin da muke addini na ibada ne, kuma Allah ta'ala zai tsaye da mu ranar gobe kiyama akan abin da muka da daidai daban da ba daidai ba. Duk wanda ya san gaskiya tsakanin shi da Allah ya gani ya danne saboda kada a mai wani ko kada a mai dariya ko wani abu, wannan Allah ya fi kowa sanin zuciyar shi.
Gaskiya ne.
Magana da muke tsakani da Allah, addini muke, ba wasa muke yi ba. Shi kuma addinin nan Allahu subhanahu wa ta'ala ne mai addinin nan. Babu wanda Allah ta'ala ya aiko duk duniya sai manzon Allah. Idan ka kwanta kabari, ba wanda Allah ta'ala zai ba wanda mala'ika zai tambaye ka wa ka in ba manzon Allah ba. Duk wanda ka ambata ko a ɓangaren izala ko a ɓangaren ɗariƙa ka ambata a cikin kabari, wuta za ka shiga. To idan kuma mun gane haka, to mu tsaya akan sunnan nan ta manzon Allah. Magana ta domin Allah, Malam Ibrahim a cikin wasu guragurai iya ɗan kauce matsala, kuma bisa fahimta yadda yake faɗin duk abin da ya gani kuskure a cikin Jawahir Ma'ani ko sauran littafai na abin da ya shafi ɗariƙa zai kauce bai da tare da shi. Wannan alama ne yana nuna kamar yana furtawa a baki ne, amma kamar a zuciyarsa ba haka ba ne.
Ya za ka gane?
Ya yi haƙuri.
Kibla FM kake magana, no zuciya kake magana fa.
Ba na ce ba, ina nufin kama na ce.
Ah, ba zancen kama mawo batun shanin zuciya. Ka gano ko?
To yawa, abin da yake faruwa Mustapha, magana ta gaskiya, idan ka duba Duk waɗanda ba ahlus sunna ba, kamar 'yan ɗariƙu suna ce ma ahlus sunna wahabiyawa kuna makamancin wannan. To duk ahlus sunnan da ka sani za ka ga littafin Sheikh Muhammad Abdul Wahab wanda ya fi shahara shine Kitabut Tauhid. Malaman ahlus sunna sun sa shi tun daga bango har bango. Malam Jafar ya sa shi, malamai da dama sun sa shi, kuma wannan kowa ya sani. Sannan duk wanda yake bibiya ya ga idan suka zo gurin da ke kuskure su ce malam wane ya kuskure kaza. Majmu'ul Fatawa malamai sun sa, Minhajus Sunna Malam Muhammad Sani Birnin Kudu ya sa shi, har yanzu yana yi bango to bango. To abin idan littafin Jawahir Ma'ani na addini ne, na ibada ne, in dai dan musulmai aka yi shi, a samu wani malami ya sa bango to bango, a singa rikodin din shi, duk lokacin da aka rikodin din shi kowa na ji, da an wuce gurin. Magana ta domin Allah, shi ibada addini dan jama'a ake yi, ba dan kai kaɗai ba,
mun gode maka. Allah saka da alheri, mun baka mintuna kayan magana. Sauran kira guda biyu da za mu ɗauka. In aka zo a yi magana straight don za mu kulle line kenan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina da tambaya guda uku.
Ah, da ya di hankuri, sauran da mun kusa gamawa. Bismillah.
Ba laifi, ba laifi, akan salatul fati ne ina tambaya. Salatul fati kam ba wa Sayyidil Bakari aka yi ne, manzon Allah ne bashi ne, ko mala'ika ne kawo ne, ko kuma abin nan
A'a, dan wa.
Manzon Allah ne bashi ne, ko kuma mala'ika ne kawo ne, ko guda uku ne wallahi na manta ɗaya, ko kuma abin nan a Sayidina Ali ne ya kawo. Ina so guda uku nan in ji ɗaya.
Sayidina Ali kuma ka ce ya Allah.
Haka suka faɗa.
To
Sai Sale ya ce Sayidina Ali ne ya kawo. Ina so in ji manzon Allah ne ba Sayidi Bakari ne, ko kuma mala'ika ne kawo ne, ko kuma wajen Sayidina Ali aka samu. Ina son ji ukun nan.
Bismillah.
Amsa. Wuta.
Malam Ibrahim. Ah, Kibla FM bara ana wuta, ana wuta. Bismillah, Malam Ibrahim.
Mr. Fuad.
Na'am.
Dangane da abin da yake magana akan salatin fati. Salatul fati salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abin da ake cewa a cikin salatin shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
A'a, ba wannan ba. Ba wannan na tambaya ba, na yadda da wannan.
Ko ya sa abin da ke cikin ma wa aka zo aka ba manzo Allah ne kawo ba ya kawo, ko dai Sayyidina Ali ne kawo?
Mr. Fuad, kana ji na?
Na'am.
Wai tambaya amsa.
Mr. Fuad ba zai bani yi magana ba wannan.
Dan wa bari Bari ma na yi magana, bismillah.
kuma na gaji. Kana ji na ko Mr. Fuad?
Ji, muna jin ka, yi magana.
Amsan tambayan wannan bawan Allah, tambayan da ya mun nan shi ne. Salatul Fati salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne. Sannan abin da ke cikin wannan salati shine girmama manzon Allah. Kana jina ko Mr. Fuad?
Muna ji, yi magana.
Shi abin da yake cikin salatin nan shine girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karrama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina son abin da nake son kawai ya kawo min wani lafazi a cikin salatul fati wanda zai ce gashi wannan kuskure.
Na yadda da wannan fa.
To me matsalarka da salatul fati?
Ina so in gane gaskiya nake so. To ba takarda ba a littafin addini ba ne? Littafin addini ne, ina da hujja in tambaya. Littafin addini na musulunci ne ba? Manzon Allah ne ba Saidi Bakari ko mala'ika ne kawo, ko kuma wajen Saidina Ali aka ɗauko? Ina son ji hanya ɗaya, hambi ɗaya.
Mr. Fuad.
Ba na addini ba ne?
Mr. Fuad.
Na, muna jin ka.
A addinin musulunci, Mr. Fuad, dukkanin mutumin da ya kirkiro wani abu na alkhairi, ya kirkiro wani abu na alkhairi wanda bai saba ma shari'a ba. Ka fahimta ko Mr. Fuad?
Na'am.
Ya wa al'umma, to alkhairin wannan abin zai bi shi koda bayan babu shi. Na yi mishi tambaya akan cewa ina son ya kawo min wani Wata kalma ko wani lafazi daga cikin Salatul Fati wanda zai ce wannan abin yana
Ba ta da laifi, kalmanta yana da kyau, ba ta da laifi.
To shikenan, to tunda ba da laifi, kalmanta yana da kyau.
Na ce ba. Salati Ibrahimiya ba mun san lokacin da aka saukar da aka yi ba, ba mun sani ba. Salati Fati kam saukar da ita sai manzon Allah ne ba Sayyidul Bakari ne, ko kuma wahayinta mala'ika ya kawo ne, ko kuma wajen Sayyidina Ali aka ɗauko? A ba mu amsa ukun nan, a ba mu ɗaya a cikin Jawahirul Ma'ani mai aka rubuta, a bayyana shi ƙarara, tunda na addini ne, tunda na musulunci ne, kowa ya ji, tunda na musulunci ne, kowa ya ji don ya gane saukar da ita aka yi ne ko mala'ika ne kawo, ko kuma sayidina a wajen Sayidina Ali aka ɗauko. Tunda na addini ne, me ake ɓoyewa? A bayyana mana.
Mr. Fuad.
Na'am. Na'am, muna ji.
Tambayan da nake son zan yi ma wannan bawan Allah, dama shin a shari'a addinin musulunci sai duk abin da aka faɗe shi shine ya zama addini? Ina son ya bani ansa.
Ban gane ba.
Kibla FM.
A addinin musulunci sai lallai abin da ya zo a cikin Alƙur'ani ko kuma abin da ya zo a cikin hadisi shine ya kasance addini, saɓanin shi ba wani abu na alkhairi da za a kawo bayan wanda ya zo a cikin Alƙur'ani ko a cikin hadisi ya inganta?
Ba ce ba ta da alheri ba fa, na yadda tana da alheri. Yanzu ka ya aka yi aka samo ta?
Mr. Fuad.
Ya aka yi ta zo?
Malam Ibrahim.
Ya aka yi ta zo, da mota ta zo ko da me, ya aka yi aka samo ta? Ni shine nake son gane ya aka yi aka samo ta. Na yadda tana da alheri. Ina yin ta, ya aka yi aka samo ta?
To ya aka yi aka samo Izala?
Wuta on Kibla FM.
Mr. Fuad, ba ya zo a yi tambaya ba ne, ina tambayansa bai bani amsa nawa ba.
Ya
Yana tambaya na. Ya ba da amsa nawa tukun.
Ni ma na tambaye ka. Ita Izalan a mota ta hawo ta zo, ko a jirgin sama ta hawo ta zo, ko kuma a ina aka ko kuma ta zo a cikin Alkur'ani ne ko a cikin wani?
Tukun zan baka amsa. Zan baka amsa Izala ba laifi. Ya aka yi aka samo Salatul Fati?
Ai ni ma na tambayan ka na baka ansa, abin da yasa baka fahimta ba ne yasa na ƙyale ka kawai.
Ah, wannan a koma gida yi bacci.
To mun gode maka da kira, Allah saka da alkhairi. Shikenan za mu kulle phone lines ɗin nan. Malam Ibrahim, Allah saka maka da alkhairi da ka zo, wato ka kyautata lokacinka kuma ka amsa tambayoyi. Ina jin daɗin tattaunawa da kai, kana da haƙuri, kuma akwai inda yake ko da wasu sun saɓani da kai ne, akwai inda yake sun gandi kayan adalci, abin da kaga ya ci karo da karantarwa ma'aiki kashi ba ka tare da shi kuma wannan kuma musulunci kenan. Ina son ka doki wani minti da ya kai ma al'umma magana na ƙarshe ya suka sallama. Na'am.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abin da zan iya cewa a ƙarshe shine ina yin addu'a. Ubangiji ya Allah, wannan saɓani da yake da ya shigo cikin al'ummar musulmi ya dabaibaye mu ya hana musulunci ci gaba. Ubangiji ya Allah, Allah ka haɗa kawunan al'ummar musulmi a duk inda suke.
Amin.
Nan a ƙarshe ina yin addu'a, Ubangiji ya Allah ka ba mu zaman lafiya, wannan matsaloli da suke damun mu na tsaro a Najeriya, arewacin Najeriya, tunda ni mutumin arewa ne. Neman abinci na a nan jihar Ekiti, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli da ƴan uwanmu musulmai da kiristoci, tunda al'amarin nan ya shafi kowa. Muna addu'a, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amarin.
Amin, amin.
Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode maka Malam Ibrahim da contribution. Suna na Fuadu Umar, kun ji maganan. In Allah kai mu gobe same time mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu right here on Kibla FM. Until then, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.